Wanda shine ta'addanci a cikin musulunci, yaushe ne asalinsa, yaushe ya fara? To, a wannan maudu'i ne wanda yake mai faɗi, amma dole saboda uzurai a ƙuntata shi, a matsa shi, a kawo shi a dunkule. Babu shakka, a kamar yadda muka sani, a addinin na musulunci babu wani abu wanda Allah madaukakin sarki bai yi bayaninsa ba, ma farraqna fil kitabi min shay'in. Sannan babu wani abu wanda shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai yi bayanin sa ga al'umma ba. Wanda ya fahimta ya fahimta, wanda bai fahimta ba bai fahimta ba, kamar yadda hadisin Huzaifa ya nuna cewar hawa ne mutum. Hadisin Huzaifa ya nuna wannan ko cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam babu wani abu da bai yi mana bayanin sa ba. Yace ba a taɓa samun ko da wani shugaba wanda za a yi nan gaba wanda za a sami ina da mabiya wanda sun kai adadi kaza wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gaya mana sunansa da ƙabilarsa da jama'arsa ba. Yake kuma har tashin alƙiyama duk babu wani abu da manzon Allah ya bayanin sa ba. To sai haka ashe duk wani abu da ka gani, abin da zaka shi ne fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lamun. In kai tambaya, watakila zaka samu dalili ta ina aka samu wannan al'amarin. Babu shakka, wanda da yake duba hadisin Sahih Bukhari, hadisi na 3344, a yayi bayani a cikin wannan hadisi wannan mutum mai sunan Alqusi bin Zuhair Tamimi, domin ba za ka taɓa magana ba wata fitina, ba za ka taɓa wata magana ta'addanci ba ka wannan bawan Allah ba. Alqusi dan Zuhair Tamimi, kowa ya gani lokacin da aka zo Sayyidina Ali ya zo da Suhaiba, aka zo aka raba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rabu irin wanda Allah ya masa umarni yayi. Mutumin nan ya tashi ya ce ittaqillaha, ya faɗi sunan manzon Allah, yake gaya masa tsoron Allah, ya ce inna hadhihi la qismatun ma urida biha wajhu Allah. Wai wannan rabon da aka yi ba a nufin Allah ba. Wannan mutumin yana gaya wa manzon Allah wannan magana. A gurin sahabban gurin suka tashi, kila Khalid dan Walid, kila Sayyidina Umar dan Khattabi, kila wanda daga cikin sahabbai, ya ce ya Rasulullahi, kalibin sare wuyan wannan munafikin. Bayan mutumin nan ya juya, Annabi ya gaya masa magana da ya gaya masa kafin ya tafi, cewa tir da kai, kai canka, wa zai ji tsoron Allah in ba ji tsoron Allah ba? Mutumin ya juya, sai Annabi ce inna min bi'i haza qauman, tsakan wannan mutumin akwai wasu mutane wanda za su bayyana ƙarshen zamani, ta haƙƙiruna salatakum ma'a salatihim. In kun ga suna sallah sai ku wulaƙanta sallah, in suna azumi sai ku wulaƙanta azumin ku, in suna ibada sai ku wulaƙanta ibada ku, in suna aiki sai ku wulaƙanta aikin. Amma annabi me ya ce ƙarshe? Duk da cewar suna yawan faɗar ya ƙuluna min ƙauli khairul bariya, suna faɗar yawan faɗin zancen fiyayyen halitta Annabi Muhammadu, amma yamruquna min ad-dini muruqa sahmi ramiya, sun fita daga addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗar sifar su. Daga cikin sifar su ya ce yaqtuluna ahlal islam wa yad'una ubbad al-asnam. Yaƙin su kullum da musulmai ne, yaƙin su kullum da musulmai ne, amma suna sulhu da masu bautar gumaka. Shi yasa zaka ga ɗan uwansu suna yawan faɗa irin wannan zancen a duk inda wannan nau'in fa in ka ɗauka wata ƙungiyar ne da magana, a'a, wannan sunan da ake faɗa wanda ya ba a cikin wannan hadisi, duk mutumin da ka gan shi da irin wannan sigar to su ne ba shi da aikin rigima sai da musulmai, amma an ka gan shi tsakaninsa da kafirai sulhu ne. To wannan shine magana da ake yi. To wannan manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗa, kuma mun imani mu domin mu yadda Annabi ya san gaibi. Shi sa da ya faɗa haka za ta faru, babu shakka kuma ta faru. Illa ta rage wayanda suke gani akwai magana tsakanin sanin gaibin manzon Allah. Wannan ya rage ina su sun yarda hadisi ko ba su yi shi ba, gashi a cikin Sahih Bukhari ga lambarsa. To me ya faru lokacin da aka zo zamanin Sayyidina Aliyu, Allah ya kare da gare shi, bayan an yi wa Sayyidina Usman shahada, kowa ya san abin da ya faru na Jamal da abin da ya faru na Siffin, wanda a cikin Siffin wani abu ya faru. A dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wani hadisi yana cewa Wato tafriqu marikatin, za a samu wasu jama'a su watse, wato su fice daga cikin wata al'umma wanda suke tare da bayan an samu saɓani tsakanin fariƙai guda biyu na musulmai baki ɗaya. Yace waɗanda za su yaƙi waɗannan mutanen su ne aure ɗa'ifatain bil haqqi aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mafi cancantar waɗannan jama'a guda biyu da gaskiya, to su za su yaƙi waɗannan mutanen. Sai ga su Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙare da gare shi, a zamaninsa a cikin wannan jama'ar tasa sai suka fice waɗannan mutanen. Su ne ake kiran su ahla harura'a, su ne ake kiran su khawarij, su ne wanda suka fito suka ware suna cewa la hukuma illa lillah. Saboda ne kowa ya san a ɗabi'ar Siffin an zo an yi tahkimi. Me tahkimi? An daga alqur'ani an ce a dawo zuwa ga abin da alqur'ani ya ce. To sai suka ce la hukuma illa lillah, illa hukuma illa lillah, su ba sai da wannan ba. Daga baya duk wani tarihi zai gani kamar da ya zo a cikin Musannaf Ibn Abi Shayba da Abdurrazzaq San'ani da Sunan Bayhaqi, ya kawo tarihin abin da ya faru a wannan lokacin. Sai suka zama to sun waye. Sai da Aliyu ya tura musu Abdullahi bin Abbas, tunda sun yi fito na fito. Abdullahi bin Abbas ne ya same su, ya ce ku me za ku yi rigima da Sayyidina Ali ne? Me za ku yi rigima da sauran sahabban manzon Allah? Tunda ba Sayyidina Ali kai suke rigima ba, dukkan muhajiru da ansar suna rigima da su. Yayin da a wannan lokacin su waɗannan khawarij din babu wanda ya taɓa ganin Annabi Muhammad, amma nan ga sahabban manzon Allah wai da su suke rigima. Su zo su samu Sayyidina Ali a masallaci fa suna cewa la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Dan ka gane ba yau aka fara wanda bai kai komai ba ya kalli malamin musulunci ya gaya masa magana. Ai wannan ya isa ya nuna maka wani haske. Dan ka ga wani yaro ya hau kan mumbari dan kwanan kwanan nan, kuma sannan ya ce wai ina challenge din duk malamai, wai duk malaman garin nan duk gidansu ya mutu saboda me? Saboda ba sa aikin ilimin su. Wannan magana fa da wa yake ne? Da manyan manyan Shehu nan yake ba. In ka je Shehu Salga, Shehu Mijin Yawa, in ka dawo irin Shehu Atiku, Shehu, duk shehun nan da su da yake. Dan ka gane asali abin ya samo tun daga zamanin sahabban manzon Allah. Abdullahi bin Abbas ya tambaye su akan me kuke wannan rikicin, suka ce akan abubuwa ne ga su. Na farko dai yayi ta Sayyidina Ali yayi tahkimin mawazi. Na biyu yayi yaki a Siffin amma bai ribace mutane ba, bayan ya kamata da aka yi yaƙin nan a ribace dukiyoyinsu a karkashe mutane, sai ya zamanto yayi afuwa bai ba. Abu na uku, ya cire kansa daga amirul mu'minina. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce to akan wannan kuke magana? Ya ce to za ku saurare ni? Ya ce to bismillah. Abdullahi bin Abbas bai ce na same su mutane ne wanda ba sa bacci saboda sallah, ba sa bacci saboda sallah. Shi sa na tambaye sai Aliyu akufarun hum, kafirai ne? Sai ce la, min al-kufri farru. Ka duba su suna kafirta shi, amma shi na kin kafirta su. Irin yadda a yau alhamdulillah mun gode wa Allah, ana kafirta mu ana ce mana mushrikai, amma mun kalle sun ce a su musulmai ne, ba ta gare ne kawai. Sayyidina Ali ya ce hum min al-kufri farru. Aka ce to tun da ba kafirai ba ne ba, wato munafikai ne? Sai ce a'a, ba munafikai ba ne, ai su munafikai la yazkuruna Allah illa qalila, wayannan ko kwana suke suna zikirin Allah. Inji Sayyidina Ali. Sai haka wayannan mutane dai khawarij su din ne. Sai da Abdullahi bin Abbas ya tsaya yana tattauna da su. Da ya tattauna da su ya ce to akan maganar tahkimi, idan na gaya muku ayar Qur'ani za ku yarda da ita? Suka ce za mu yarda. Suka ce to tahkimin nan akan a kiyaye jinin musulmi ba shi ne aula ba da tahkimin ma da gashi a cikin Alqur'ani da Allah ya ce ba su hakaman min ahliha wa min ahliha. Akan fa aure ne ba za a tura a je a yi tahkimin mazaje, ya kuma akan jinin musulmai? Suka ce eh, to mun yarda da wannan. To abu na biyu, me yasa da aka yaƙin bai ba mu ganima ba? Idan bai ba mu ganima ba, bai bari mun ci ganimar wa'annan mutanen ba, to ya tabbata mun yaƙi ka musulmai, saboda haka sun kafirta, wanda ya haka ya kafirta. Idan kuma wato an san cewar kafirai muka yaƙa, to dan ne ba mu ganima ba? Sai ta to bari ta tambaye ku, a yaƙin da aka yi da kuke cewa babu ganima ba, babu na Aisha a ciki? Suka ce akwai na Aisha. Suka ce to yanzu sai Abdullahi bin Abbas ya ce to idan aka ce na Aisha tana mahaifiyarmu, za ku a tasbuna ummakum Aisha, haka ya ce musu, za ku iya riba ce uwarku na Aisha?
Yace in kun ce za ku yi haka, to kun kafirta, domin dai uwa ce ga duk wani ƙwarai da gaske, kamar da Allah ya faɗa cikin Qur'ani. Sai ka in kun yi haka kun kafirta da yawa baki ɗaya. To a nan wajen fa aka samu da yawa daga cikin waɗannan mutane suka dawo ɓangaren Sayyidina Aliyu da wannan kira da Abdullahi bin Abbas ne. Abu na uku shine cire kansa da daga imaratul mu'minin, domin ana cewa lokacin da aka zo a Siffin, a Sayyidina Muawiya ya ce to ni na yadda in za a zauna a wannan sai ka cire kanka daga amirul mu'minin, ni ma ba amirul mu'minin ba ne ba, amma sai a kyara mu'minin su zaɓi wanda ya cancanta. A wata riwaya sai ce to amma in ji Abdullahi, in ji shi Muawiya ya ce amma Sayyidina Aliyu ya fara sa sunansa, me yasa? Li fadlihi wa sabiqatihi, ya fara sa sunansa ne ya sa sunana daga baya. Sai ce to wannan abin da Sayyidina Ali yayi ya ce sunansa, to haka a nan wajen ya zama tunda ba amirul mu'minin ba ne, to ya kuma amirul kafirin, ya kaji mahaukata, shi ne hawarijan farko kenan ba. Sai ce to ku dakata, kun manta da aka sulhu Hudaybiya ya manzon Allah yi da aka ce haza ma salaha alaihi Muhammad bin Rasulullahi sallallahu alaihi Makka, me sai na me yake cewa? Ta ce a da mun ga haka da ba mu yi ba ma sadanna ka alal bait. Yace abin da zaka yi ka rubuta haza ma salaha alaihi Muhammad ibn Abdullahi ahla Makka, wannan babu mai kokonto akan wannan. Shikenan sai ta goge a rubuta, kowa ya san kabiyar ba sai an mane ta dawa. To a nan wajen ta ga ba su amsa, sai haka da yawa sai suka dawo. Amma daga baya, bayan shedanin su ya koma wajen su, sai suka sake fandarewa. Ƙarshe sai na Ali sai kira su ya ce kuna da abubuwa guda uku tare da mu. Abu na farko, ba za mu hana ku masallacin Allah ba, ku zo ku sallah a cikin sa. Abu na biyu, ba za mu hana ku fai uba na baitul mali. Abu na uku, ku sani ran da duk kuka taɓa wani musulmi, wallahi yaƙi ya faru tsakanin mu da ku, babu tsayawa. Shi kenan wannan abin da ya faru kenan a wurguje a taƙaice. Ana nan ana nan, irin yadda ka ga yau wasu irin su suna nan a cikin dazuzzuka, har ma an samu wani daga cikin jagororin wannan rigima a cikin wannan ƙasa tamu, lokacin da ake zaɓe, ake kamfen na zaɓe, yana cewa kada fa a yadda a zaɓi mutumin da zai karkashe mana mayaka a cikin dazuzzuka. Wai ba ƙasar na ake wannan jawabin, kuma kowa ya san su a masu wannan aikin. To irin yadda kuma wannan zaman su a cikin dazuzzuka, haka tun wannan lokacin sabon suke yi. Wannan lokacin sabon waɗannan hawarin sun suka koma cikin dazuzzuka suka tsaya. Akwai Abdullahi bin Khabbab bin al-Aratti, ya fito ce to shi dai gaskiya rikici da irin wannan mutane in Boko Haram ɗin wannan lokacin, ya ce ba zai iya ba. Saboda haka shi yanzu faran ne bi ummi wani, wato ya ɗauko ummi wani zai bagari ita. Ya aka yi sai ya biyo ta hanyar su. Allah sarki, yana biyowa suka gan shi, suka rage su, suka riƙe shi. Ya ne kai? Ce suna na Abdullahi bin Khabbab. Suka ce Khabbab dan Aratti sahabin manzon Allah? Yace eh. Suka ce ka taɓa jin annabi, ai wato babanka ya ce annabi ya ce? Yace ƙwarai kuwa. Yace karanta mana hadisi annabi fara. Sai ce annabi ya ce idan zamani ya zo kaga ana kashe musulmai, to ka zama ka gudu daga cikin wannan fitina. Fa kun Abdullahi al-maqtul wala takun Abdullahi al-qatil. Ka zama to bawan Allah wanda za a kashe, ba kai ne bawan Allah mai kisa ba. Suka ce haka kaji annabi ya ce? Yace ƙwarai. Haka kaji babanka ya ce annabi ya ce? Yace ƙwarai. Suka kai ka ce za su tuba. Suka kwantar da shi, suka sa mawuka suka yanka shi. Ita kuma wannan umar da tana da ɗa a cikinta, suka sa wuƙa suka yanka cikin. Wannan shine abin da yake a rubuce a tarihin waɗannan mutane. Saboda haka duk wani rashin imani da ya ce ai ga wasu ISIS, ga wata wace ce sun yi, an sa wane ne, an yi waye, an yi irinsa tun a farko. Kuma waɗannan jama'ar ne, domin hadisi ya zo lokacin da Sayyidina Aliyu al-Harwan ya ɗaga wannan mutumin da mun Allah faɗa shi wannan muhaddis din cewa za a gan shi yana da dantsansa kamar nonon mace. Sayyidina Aliyu ya ɗaga shi ya ce jama'a kun gan shi wanda annabi ya faɗa? Suka ce eh. Ya kwantar da shi ya kashe shi. Sai suka ce to alhamdulillah, yau an kashe na bakin ɗanya. Sai na ce a'a, annabi ya ce min wallahi da duniya saura mutum uku sai an samu ɗaya a cikin su ba hawarji ne. Dan mu gane wato yadda zirin abin ya dinga towa tun daga wancan lokacin har zuwa zamanin mu yanzu. Domin abin da ke fitowa abu ne fa a fili, malaman musulunci sun sani, ba wani ɓoye ɓoye. Hatta duk wanda ke bin irin su malamin nan dudu ɗin nan a Shinqiti al-Murtani, za mu ji an yayi wato tattaunawa da muƙabala da jama'atu tafiyar. Su yayin jama'atu tafiyar su ɗin ne dai. Sannan ka ɗauke wannan duk mu ɗauko mu saboda lokaci mu jawo tafiya, mu jawo zamanin Muhammad dan Abdul Wahab. Muhammad dan Abdul Wahab Duk mutumin da yake so ya duba tarihin waye Muhammad dan Abdul Wahhab, ka duba duk inda ka je kana neman, bari ka ɗauko yanzu misali, idan kana neman littafin tarihin malaman hadisi, ai fahim ma da sai ka duba ko? In na fiqh ne, fuqaha za ka duba ko? In na malaman Arabiya ne, tabaqatun nuhat za ka duba, na tafsir tabaqatun tafsir za ka duba. Amma shi in ka ga Muhammad dan Abdul Wahhab, to sai dai a baka labarin ta'addanci. Magana ta gaskiya kenan. Wannan shine abin da Kausari ke faɗa da kansa, cewar babu shi kwata-kwata, babu shi a tabaqatul fuqaha, babu shi a tabaqatul muhaddisin, babu shi a tabaqatul, babu samsam, ko ina ka duba ba za ka same shi ba, sai dai a wannan tabaqokin. Kuma shahidi akan wannan, ɗauko littafin su wanda su da kansu suka yi shi na musamman, wanda suka kawo tarihin wato shi Muhammad dan Abdul Wahhab. Akwai Unwanul Majd fi Tarihi Najd. A cikin idan mutum ya duba zai ga irin abubuwan da ya dinga yi na bajinta. Yana su ne littafin Kashfush Shubuhat nasa, za ka nuna cewa abin da ka gaya min, ka ce Allah ya ce a guri kaza, Annabi ya ce a guri kaza, ni ban gane ma'anarsa ba. Dan Allah, ka taɓa ganin ayyuhal mushriku? Haka yake cewa ayyuhal mushriku. Wani mushriki ka taɓa gani mai bautan Lata da Uzza ya zo gaban ka yana ga maka ayat Qur'ani? To ka ɗauko a cikin Unwanul Majd abin da shi Muhammad dan Allah yake faɗa cewa wani Ibnu Ma'mar mushriki ne. Yace yayin da musulmai suka tabbatar mushriki ne, sai aka je aka kashe shi a masallacin Juma'a. Wa qatalnahu wa huwa fi musallahu. Mun kashe shi yana gurin sallarsa a ran Juma'a. Wannan a cikin ba Unwanul Majd fi Tarihi Najd na Ibn Ghannam nasu ne at-Tamimi al-Najdi. Kuma wani abu da yan uwan kamata mu koyar da kyau, wancan bayani na Harqusu bin Zuhair Tamimi, ɗauko nasabar Muhammad dan Abdul Wahhab daga cikin kan unwanin wannan unwanin madadin, za ga an gaya ma Muhammad ibn Abdul Wahhab. Duk nan zai kawo sunayen yan iyayen nasa, sai ya ce maka At-Tamimi An-Najdi, kuma Harqusu bin Zuhair At-Tamimi An-Najdi. Dan Allah, ina maganar manzon Allah, inna min bi hadha qawm. Wannan abu a fili ba ɓoye. Saboda haka mu sani yan uwa, ba maganar wannan tashin hankali na yanzu da muke ganin sa ba, wannan abu ne a fili. Yadda aka ba da labarin an kashe mutane, mu a Kano ba mu san labarin an shiga masallacin Juma'a an sa ban ba. Iyayenmu ne suke aka ja kan mijin aka taɓa wannan gurin, kuma su waye kabla waye? Wannan abu a fili ba wani ɓoye ɓoye. Wai da ma can abin da sa ce abu a zauna, wai at-ta'amul ne ma al-mukhalif, wanda wannan gashi a rubuce an san cewa wani ina da aqida kaza. To amma alhamdulillah, tunda ba dole aka haɗa ka gaba ɗaya ba, akan samu a cikin umumi a samu wani khususi. To tunda an samu haka, to nan ba matsala ba ne ba, sai a samu don a samu ci gaba, a samu gyara. Kuma su kansu din da ake cewa ba su din ba ne, ai sun san mafitar sauran. Wannan yana daga cikin hikima na a zauna da irin wayannan mutane, a san yadda al'amura suke. Sai da jama'a, wannan dan bane ni da ma na san wannan babu lokacin da za a yi tsawaita jawabi, kuma ba lokacin da za a yi wani zance mai tsayi, amma dai ina kira ga al'umma, ina kira ga al'umma, ka tsaya akan abin da ka samu magabatanka a kai, ka tsaya kan abin da ba sai an ja shekaru ana abu, wani mushriki ne, wani mushriki ne, yanzu kuma na gano musulmi ne. Kanka wannan al'amarin. Mun ji wannan abin a zikirin Allah, mun ji wannan abin a laya, mun ji wannan abin a rubutun sha, mun ji wannan abin a tarbi, duk kuma da idan mu da hankalin muke ganin wannan abin. Yanzu ba a wancan lokacin an tsaya haka za a yi. Sannan abu na ƙarshe, mu kula da wani abu cikin jama'a. Alhamdulillah, mu da wa Allah godiya, yanzu nan muka ji jawabi da shi MC Shehu Muhammad Al-Bakari, Allah saka masa alkhairi ya tsawaita rayuwarsa. Eh, dole muka shugaba sallallahu alaihi wasallama. Mun ji wato a wannan bidiyo da ya mana play ɗinsa, a cikin sa yake maganar Rufa'i, wato shi Al-Ashmawi Al-Rifa'i, wanda yake dan dariƙa ne ta Rufa'iya jagora, amma ga shi dan dariƙa ne kuma ga shi littafi ni abin da ke da kai, wai dan Allah su mutanen nan ku yi dura mana, ku ce to tun da littafin dariƙa ne karanta, mu ba za mu littafin izala na fiqh mu dan karantarwa. Abu na biyu kuma, abu na biyu, na ji wani yayi karambani, wai ya shiga Mukhtasar Khalil. Kai, Mukhtasar wasa ne akar Allah? Mukhtasar Khalil rijaluhu qalil. Ana cewa ya fara da yaqulu al-faqiru al-mudarru ya ƙare da fala ishkala. Littafin Muktasar wanda a cikinsa kana karantawa za ka dinga jin zantuka kala kala kamar zaurance. Littafin Muktasar ɗin wanda a cikinsa tsakiyarsa kana zuwa za a ce ma nudiban lizi ubatin limu ta lizi ubatin nikahu ukure dukure. A cikin su a irin magana yake magana. A cikin su zaka ce ahlul qaba'i adlun. A cikin su zaka ce wato ar-riddatu kufrul muslimi bi sahihi aw qawlin yaqtadihi aw qawlin yatamammanu kai alqai musahabin bi qadari wa shubbu min nar aw qawlin bi qidam al-alami aw waqa'i. Wannan za a yi wa wasa to ga ta haddi mai sauƙi, ta haddi mai sauƙi kamar kadan kamar da masanin masa haddi muka ce masa fito ka ba fito mana da zan ya fita ta gagara kana ba. To kai ma ga ta haddi ba sai an da nisa ba. Akwai muqaddimar da bata shafi guda ba a cikin Musnad Halil. Wannan ya kulle bakirin daga zuwa kitabu dahara iya nan. Fito kai mana shari'a ta gobe kuma ziyara. Fito kai mana shari'a ta zuwa mu daga kuma ma barka ji kai a cikin muqaddimar ma mun rage ma irin su wa bitar jini libn Yusa wa bi zuhuri libn Rushd wa bil qawli wa nazari duk mun ma. Abin da yake so ka zo kawai wato iya wajen almafahim wa atabiru min almafahim mafhum ash-shar'i faqat iya nan zaka maka mana yana sai kawai kai magana kai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alhamdulillah, shi da yawan sai ya tuna da lokacin da zai ja mu kusa ne wa ɗan gidan malam Nura Azure ke sai da kuma ƙasar shi ko malam gagara suna ana yin su ai an gane kuma da zai rasa sai ya ɗauko littafi. To ala ayi halin ba abin da ya takaici a cikin jawaban in ce wai ɗan ɗariƙa in za su yi karatu an ɗauki ne sai ka ji da rauro, idan kuma hadisi ne sai ka ji yana tangal-tangal. Sannan na biyu ya ce wai malamin su ya zo Kano ya ci Musa a baka, wato ya fi da ɗan Kano kenan. To ni na ɗauka ɗan musabaka ai alƙalin da zai da ɗan takara ko ai Malam Abubakar Ramadan da Malam Tijjani Makaho Allah ya ji kansa, to waɗannan shi aka yi ba a gaban su ba, kuma kafin ya cin ai Aminu Dina ne, Malam Aminu Dina ne ya ci, kuma ɗan ɗariƙa ne. To da ka koma a dinga waiwaye da Allah. Yawa to za mu gayyaci Malam, yawa Malam Isa Ibrahim Arzi, kuma shi ma da kadiri ne limamin masallacin Kurna ya an gane. Sai haka maganar ba ta gurbin karatu ne alƙawari a yi kasa-kasai a tura ma Sudan ka yi filayin ka koyi karatu ta kasa, kuma ka zo ka zauna a koya maka, ko kuma ka ce mu da wani jahilai ne. Wannan ita ce wato abin takaici da mutunci rana 12 rana. Saboda a gurguje zan gayyaci shehi na shehi malam mai jama'a, Allah ya haskaka kabarinsa, Allah kuma ya gafarta masa ya kuma wasu a makwancinsa. To kuma ya tafi bai tafi ba, domin ga haske ya tafi kuma haske yana nan. Saboda haka bari mu ji daga gare shi, mu ba shi minti ko 20 ne ko 15. To zai gashi nan dai za mu ba shi, bari in ɗaure ka khairul kalami au.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ‘Yan uwa, tun daga kan manyan jagorori da shehunnai da dukkanin masoya da aka haɗa a wannan guri, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To a gurguje saboda yanayin lokacin da aka ban, kuma ba ƙayyadan ba, na ƙayyade kai na saboda zafi, saboda ‘yan uwa sun taru ga kuma yanayi na zafi. To a gurguje, kamar yadda wannan lacca tamu unwaninta shine alfitnatu na'ima la'ana Allahu man aiqazaha. Wannan kamar misdaki ne ga faɗin Allah Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimisli ma i'tada alaikum, ko amma wala ta'tadu. To ba za mu wuce iyaka ba, amma ba zai yi ka ɗaga hannu ka yi mana ƙazafi, ka danganta mu da abin da ba haka ba. Abin nan da ake cewa allazi baituhu min hijara la min zujaja la yarmi min baituhu min hajar, ko kana da gidan gilas, ni kuma gidana ne na ƙasa, ka fara wasan jefe jefe da ni? Idan ka je wani jefa maka, waye zai ji jiki? To a daidai irin wannan gaba, mu da muke da dubu da za mu faɗa, wai wani a garin nan yake cewa zai ɗauki Jawahirul Ma'ani ya sa shi a masallaci, ko barazana yake mana, za mu sa shi mu dinga karantarwa. Kuma ku sani, wallahi duk yaran nan masu zagin Allah a nan suka gani, kowa ya ji shi tantirin makaryaci mara tsoron Allah. To magana ta farko, kafin a je ko ina ne, yayin ma'anin nan na san shi ma a kasuwa ya siya, ba a gidansa ya ɗauko ba. Littafi ne na a kasuwa, ne abin boyewa? Malaman da nawa ne suke karanta shi a social media, kowa yana ji. Me wani abin barazana? Fito ka biya. Idan kuma ta addini mu yanzu zai maka na gaske. Wallahi duk inda ka ji dan ta'adda a duniya, daga cikin ku ya fito. Duk inda ka ji wani dan ta'adda, dan tashin bom, wallahi daga wannan layin ya fito. Sannan wannan magana ba faɗanta nake kawai na tahaddi ko na molan ka'idan nasu ba, wannan magana ce da littattafa suka tabbatar. Yanzu Sheikh Malam Abubakar Madatai ya fara ba da misalai a gurguje, to amma saboda yanayin, kamar yadda ce ba molan ka ba ne, zan ba da misalai guda biyu ko uku kawai ku gane shin da gaske ne ɗan ta'addan duniya nasu ne, ƙoƙari suke su yaki ce suke ba mu tsaro da kan ko kuma yaya. To wallahi ba za mu daina faɗa ba, ma dama za ku dinga yi mana ƙage kuna cewa masu zagin Allah wanda ba mu san su ba, kullum mun ba namu ba ne, ko da mana ƙage kuna wai namu ne. Kuma kafin mu gaba, wannan risalar da wanda ya faɗe ta da kuma wanda zai iya kai masa, ba daga ya lakcin nan an gama ba. Yadda kullum suke barazana za mu je da hukuma, hukuma ba ta Izala ba ce, hukuma ta duk ɗan Najeriya ce. To ruwa muna jiran sa a gun doka kamar yadda suke faɗa, zai nuna mana inda Jawahirul Ma'ani aka zagi Allah. Sai da in of Allah doka ne a ƙasar nan yanzu, ya kawo inda muka zagi Allah. Duk waƙoƙin nan na wannan da'iran akwai su, mun san su. Za mu ɗauko dukkan waɗannan waƙoƙin a kunna su a ji irin zagin da suke wa addini da mahalicci, ya nuna gurin a Jawahirul Ma'ani. Idan ba ka ba, doka ta raba mu. Ba magana ce ta wai a ringa barazanar ƙarya ba, magana kuma ta'addanci daga cikin ku ya fito. Yanzu misali, Malam Madata ya ba da misali da wanda ya kashe liman a masallaci, ya yi dogon tsallake ne littafin da faɗa Unwanul Majd, saboda malam ya yi zafi ya ce Ibnu Gannam na Usman bin Bishir Annajdi, akwai na Ibnu Gannam Tarihu Najd, shi ma zan faɗa. Amma Unwanul Majd fi Tarihi Najd, ka ɗauki kai ba ma sai ka bi littafin tarihi ba, ka ɗauki kawai Google ka sa adda'awal Wahabiyya, ka ga me zai baka. Duk inda ka an kashe mutum, an yanka musulmi, an sace dukiyarsa, a Izala ya fito. Wannan bawan Allah a cikin wannan littafin na sanan Unwanul Majd yana faɗan Usman bin Mu'ammar lokacin da Muhammad bin Abdul Wahab, wanda shine mu'assisin wannan da'awar tasu, suna yi Ibn Taymiyyah ƙarya, ba shine mu'assisin Izala ba. Ibn Taymiyyah ba shi da alaka, yayi nan sun yi nan, amma shi ma tunda sun kamo shi za mu da taba shi, amma ba nasu ba ne kwata kwata. Muhammad bin Abdul Wahab, Usman bin Bishr ya ce ɗalibinsa Usman bin Mu'ammar da ya ga ɓarnar da ake da sunan wai kira zuwa ga tauhidi, duk ɓangaren musulmi ne fa. Saudiya ta yanzu, ka taɓa jin bayan fatin manzo Allah an ce daular Hijaz, Saudiya ta yanzu, ta akwai wani zamani ta ridda? Ka taɓa ji? Tun da manzo Allah ya musulunci, musulunci yake, amma kullum yana zuwa yana yaƙar wannan daula, yana kashe musulmai da sunan kafirai. Usman bin Bishr ya ce shi Muhammad bin Abdul da kansa ya ce inna Usman bin Bishr bin Mu'affar Hakim balad Uyayna, ta faɗi sunan Usman bin Mu'ammar, ya ce amma mushrikun kafir, mushriki da kuma dalili ya daina bin sa, ya fitar da da'awarsa. Yace falan ma tahaqqaqa al-muslimuna min zalika, yayin da musulmai suka tabbatar da Usman bin Mu'ammar mushriki ne, ya ce ta'ahadu ala qatlihi ba'da intihaihi min salati juma'a. Kaji ba, bayan ya idar da sallar juma'a suka yi suka kashe shi. Yace wa qatalnahu wa huwa fi musallahu bil masjidi fi Rajab. Gashi nan.
A inda ya sallar Juma'a a nan muka kashe shi a masallaci. Kuma wannan wani kafiri aka kashe saboda kawai ya saba. Me ta'addancin ne Boko Haram ba wannan ba? A wani gun zaka shi Ibn Bishir din yana faɗan, yana ƙara bayani, wannan ya ɗauko ruwayar malamin sai da kansa yana ƙara cewa falamma sallama min as-salati qama ilayhi man zakarna faqatalu. Musulmi ba ya idan da sallah dan ba ya izala kai a kashe shi. Kai kada ma mu ga dogon ma mu cike bincike nan kusa kusa kasu ma yi tawili. A malaman su na nan kusa akwai Al-Ghunayman, shine ustazu Isra abun nan ra'isu ismul hadis a jami'a Islamiyya ta Madina sabiqan. Yana da littafi wanda littafin nasa yayi sharh kitabut tauhid ne na Sahih Bukhari, ba Sahih Bukhari duka ba, a ƙarshe akwai kitabut tauhid. To in ya kitabut tauhid ne yawan sharhi, to a farko yayi ta'aliqat akan abin da ya hafaza shi wannan sharhin da sauransu. To a ciki yake yin bayani, a cikin bayanin sai yake magana akan mu Asha'ira sufa yake nan masu bin mazhabi na aqida nan Abul Hasan al-Ash'ari, yake cewa wa qad imtala'at ad-dunya. Kowa ya duba wannan sharh kitab at-tauhid min Sahih al-Bukhari na al-Ghunayman, duk sun san Ghunayman malamin su ne a Madina. Yake cewa duniya ta cika bi kutubi hadha al-mazhab wadda ashabuha annahum Ahlus sunnah. Yace wannan mazhabin na Asha'ira duniya ta cika da littattafan su, ko masu bi sun yadda su ne Ahlus sunna, wa ramu man amana bis sifati ala zahiriha bit tajsim, kuma suna jibe su ɗan izala su ce musu mujassibai inji shi. To sai shi su al-ulama sai ta wala budda li ulama al-islam warasatul rasul, dole malaman musulunci magada manzon Allah dole ya zama dole min at-tasaddi li hadhihi at-tayyarat al-jarifa. Yace dole su yi fito na fito da wannan aqidu, waɗannan aqidu karkatattu na Asha'ira. Yake cewa alama yaktadi al-hal bit-ta'lif wal hadith wal burhan, ko su rubutu ko a ba da hujja. To gaba a ƙarshe sai guna ma sai cewa wa qad yaqtadi al-amru ahyanan, idan an ba da hujja sun ƙiji, to wa qad yaqtadi al-amru ahyanan ila shahr silah, aje a sa musu bon kawai. Me shahr silah? Kawai idan kai Allahnka sun burba kake bautawa amma ka ce a sama take, shikenan. Dan duk wanda ya ce Allah a yadda su suke faɗa, a irin wannan sufofin da suke faɗa, Allah jiki ne, mutum ne da hannu biyu da kafa biyu da idanu biyu da irin, kawai suna bautawa wani jiki ne na ɗan adam da shi da mutum sun burba ba su da bambanci. To saboda ni na saba kawai a ce a ɗauki makami a kashe, me ta'addanci ba wannan ba? Bayan kafin hujjojin suna da yawa, amma saboda yanayi na lokaci da kuma haƙƙin yan uwa, kafin nan da na ce in ne kansa za mu iya yin tsalle zuwa kansa ma al'adar mu ba irin su ba ne. Mun malami ne, amma tunda sun ce nasu ne, mun ce ba nasu ba ne. To hab anna lakal baita kama za amta ilmi muqama mun jira gobe. Ibn Taymiyya, duk malaman musulunci ba malamin da ke fatawan kisa irin Ibn Taymiyya. Yanzu yanzu nan ba sai ka je da yawa ba, ga AI nan, wannan artificial intelligence din, ka ɗauko kawai ka sa qutila wa illa yustawu, ka ga sunan wani hadari da yawa. Ibn Taymiyya ne kadai a cikin malamai yake da fatawar cewa makarancin Qur'ani idan yana karatun Qur'ani, idan ya zo sauka aka zo wa duha, ba na cewa Allahu akbar Bismillahir rahmanir rahim ba, ya ce wannan ba daidai ba ne, me yi qutila yustawu wa illa qutila. Duk wanda yake yin wannan ya daina, in bai daina ba a gama da shi. Ibn Taymiyya shi ne wanda yake da fatawar cewa duk mutumin da ya je Maka ba lokacin aikin hajji ba, in ya kan dutsen Arfa ya tsaya da niyyar samun lada kamar yadda mai Arfa yake tsayawa, lista tabu wa illa kawai a tafi da shi. Ibn Taymiyya shi ne wanda yake fatawar cewa yadda iyayen suke ɗin nan nawaita salatin zuhuri a ce daina wa illa kutila, suna nan sun fi 100. Me ta'addanci in ba wannan ba?
Guda 200 da kusan 80.
Shi abu ya ce 2000 da wani abu. A guje akwai wani ɗan zamanin nan, ba wani malami ne na ilimi ba, kawai research yayi ya gano yan 500 ya rubutu Jununi Fatwal Qatl inda Ibn Taymiyya. Kullum a kashi. Dan Allah ta yaya za ku ba ku ne ya ta'adda ba? Nan kusa kusa ƙungiyoyin ta'addan nan na duniya wanda ke bin tarihi, akwai ƙungiyar ISIS uwarsu ta duniya, akwai matukin jirgi Ma'azul Kasasi ba ɗan Urdun da ake amfani da shi a kaiwa ISIS hari. Da ISIS suka kama shi, Ma'azul Kasasi ba keji suka sa shi, suka sa mai, suka kunna mai suka sake shi, ya ƙone ko musu ransa. Da duniya ta yi musu ca, Sai suka suna da hujja. Ina hujja ku? Suka ce haka za ƙara Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Mun yadda ba a ƙona mutum, amma Ibn Taymiyyah ne ba da fatawar za a iya ƙona mutum a hali ɗaya, shine yana kashe muwa. Duk inda ka ji sabku dima da gairi haq shine. Sannan ka ƙara gaba, ba kisa ba, a zo a tashi gari, a ƙwace dukiyarsa, a lalata alkhairan gari. Ba za ka ga abin da Ibn Ghannam yake faɗa, shi ma fitowar su ci a cikin zuba malaman su. Abin da nake faɗa, ba inda za ka zagaya wani littafi ko na ɗariƙa ko na shi'a ko wani irin musulmi ne ko a karkacin yake, ka ji fitawa halasta jini sai a gusu. A cikin wannan ahdas din da shi a Imam al-Maghrib yake faɗa, yana faɗan a shekara ta 1198 yake cewa fiha sa'ada Sa'ud rahimahullahu ta'ala bil muslimin wa qasada nahiyat al-ihsa fasabbaha ala al-uyun. Abin da nake son gwaji a gaba, gari ne fa shi Sa'ud Muhammad bin Sa'ud, wanda da shi suka yi alliance da Muhammad bin Abdul Wahhab akan a musuluntar da musulmai na Saudiya. To a wannan yaƙin ya je garin Asa, abin da yake faɗa, wa sabbahahu wa hajama alaihim wa lam ya'tihim khabar, bas san zai zo bai kai musu hari. Wa akhadha kaseeran min al-hayawanat, bi ya ƙwace dukiyoyinsu. Wana haba ta faɗi a fili ma, idan da jihadin sai a ci ayyuka da nima ai, amma yana haba ya wawushe dukiyarsu. Me ta'addanci in ba wannan ba? Kuma musulmi ne, saboda saɓani manhaji ba irin nasu ba. Haka na bayan nan ka duba ya faɗi sanda suka yi hujum ala ardi Sham, shi bin Bishir din ardi Sham, Siriya ta yanzu, ga abin da yake faɗa a kai. Wa fiha shekara ta 1200, a hadas na shekara ta 1222. Littafin nasu yana da kyau saboda fa wannan wanda ya littafin ɗalibin Muhammad bin Abdul Wahab ne, ya ba malamin sa yake faɗan aikin da yake. Yake fi haka za Hujailan bin Hamd amir nahiyat al-Qasim bi jaysh min ahli al-Qasim wa ghayrihim wa qasadu ard al-Jawf sharq ash-Sham. Wannan labarin da wato a ciki rajulan saboda mutum 120, wa akhadhu jami'a mahallatuhum wa amta'u, duk dukiyarsu aka sace. Wa akhadhu min al-ibl 5000. Kuma bari ku je wai wa uzrat al-akhmas, yaƙin musulunci ne wa kan musulmi, har da khumsai an fi da khumsi an raba ba akan musulmi. Bayan hujumi akan Karbala, akan Sham, ga hujumi ne akan Karbala. Mu tsallake wani abin da ya baku mamaki. Dan Allah dan Annabi, Makka da Madina ba haramin Allah ba ne amtacce? To ba su tsira da balbalar ta'addancin su ba. Wa fi awwal hadhihi sana 1220, harin Madina, Madinar manzon Allah, zai faɗi an kai mata hari, an ci mutuncinta ba tare da jin tsoro ba, kuma musulunci yake rayawa. Labarin da tsawo, amma ka duba am 1220, gashi nan yana faɗa. To a ciki zai ce sun ma'amara Abdul Aziz bin Nayi kasrin fiha fa banawhu wa ahkamuhu wastaqalu wa tabi'ahum ahli Quba wa man hawlahum wa dayyaqu ala ahli al-Madina. Da fa lafazin sa fa suka kuntata wa mutanen garin Madina, garin da manzo Allah yake cewa duk wanda ya tsora man akhafa ahli al-Madina fa alaihi la'natullahi wal mala'ikatu wan nas ajma'in. Amma wani yana da'awar musulunci zai kawo, kuma da shi ɗalibin yana faɗan wai wa dayyaqu ala ahli al-Madina, sun kuntata wa garin, wa qada'u anhum as-sawabi, duk inda za a kawo Madina gari suka hana. Wa aqamu ala zalika sinin. Malam, bayanan ne suna da yawa. Misali dama kawai na ce zan ba da saboda yanayi na lokaci da kuma haƙƙin yan uwa nesa. Amma abin da wannan yake nufi shine maganar cewa ta'addanci daga cikin ku ya fito ba ta buƙatar ma dogon dogon. Na faɗi wannan ne don a san ba moran ka ba ne, abu ne wanda ke a rubuce a littattafan da ba Jawahirin Ma'anin ba naku. Ibn Bishir ɗalibin Muhammad bin Abdul Wahhab ne, Ibn Gannam ɗalibin sa ne, a littattafan kwaje a rubuce. A yanzu a duniya yanzu ina ji kun ji Dutsen Tanshi ya faɗa da kansa cewa duk inda ka ji mujahidai a duniya namu ne. Su ne Boko Haram a nan, su ne ISIS a Iraki, su ne Ansaruddin a Mali, su ne Shabab a Somaliya. Duk kuma inda ka ji su, yuqatiluna ahlal Islam wa yad'una ahlal awthan, ba inda su yaki da Kirista. Musulmi ne sallah ne matsalar shi zai kashewa. Saboda haka wannan abu ba maulan ka ba ne, ku je ku duba manhajin ku, shine manhajin ta'addanci. Ba kuma shi sa muka sai alfitatu na'imatun la'ana Allahu man aiqazaha. Ai rufa da ake cewa wasu ne a cikin ku, ba tsoron mu ce manhajin ku muke yi ba, amma saboda mutunci, saboda muna kallon waɗansu ba su yarda da haka ba a kyakkyawan zato, shi sa ake yin shiru.
Amma tunda tsari ne ya zo kawai a an cire ta ido, kamar yadda malam ya faɗa da ya wuce, a kirawo manyan magadatanmu na gaba a kwashe musu albarka, a zage su bi gairi haƙƙin, a yi mana ƙarya wai ga abin da ke tafan mu. To a yi ban kaɗa don Allah ku sa Jawahirul Ma'ani, mu ga ku sa gashi mun fara sa unwanin naku. Saboda haka wa in uttum udna, wannan kawai farawa muka yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan shi ne su ne jawabai waɗanda waɗannan manyan malamai, ɗaya ya taɓo mana wahabiya tsohuwa,
Ɗaya kuma ya taɓo mana
wahabiya sabuwa. An gane shi ne, ita tana ta ɗauri ne ba gaba ɗaya ko ƴan ɗariƙa mushrikai ne, ba za a bi mu sallah ba, ba za a ci yankanmu ba, ba za a auri ƴaƴanmu ba. Kuma haka suka ce ba, suka ce mana ko mushrikai. To yau da gobe kuma sai aka sa R, aka yi reverse, sai aka ce yanzu ba ana iya auren ƴan ɗariƙa. Na ga wani ma ya aure wata lauya, kuma wani ma muna aji da ya ga wata ƴan ɗariƙa ya ce kai fa ake tsoro, don yarinyar nan akwai kai akwai hannu, saboda haka kan da je neman ta a ce to kuma ka neman mushrika, ya ce kai da lalata dama kai kaza kaza kaza. To kuma muna nan sai aka ce a daina ce musu mushrikai, a dinga ce musu ƴan biɗa. Wai kuma an sassauta mana kenan. Da ba a binnewa a makabartar mu, yanzu kuma aka dawo wani mutum babban malami nasu a Ɗorayi sai ya rasu, sai aka kai shi wata makabarta ta gida bayan gidan sarki na Ɗorayi. Makabartar ba ta da katanga, ana zuba shara, tumaki suna bi. To wani kan toma a Gwale sai ga takarda, da Allah a kewaye mana makabartar nan saboda babban gawa ta sauka. Sai ce to an je wajen domin girmama kabari ya zo. Kan toma nan ya ɗan yi dile, sai ga takarda a ofishin wato SSG Abdulkarim Hassan lokacin Shekarau, da Allah muna son a kewaye makabartar nan. Ka ga ashe girmama kabari ya zo. To a nan ma sai nake cewa au, ashe ne, saboda ashe mu ne ba mu gane ba, sahihan mutane muke da sahihan gawawwaki, suna da rai suna da amfani, ba su da rai muna da amfani. Ya ga ce ƙarya ne. To da suka samu sahihiyar gawa ƙwaya ɗaya, ɗan wani aure kamar da kasan matasan faida suna yi da san haihu sai in yas a ce kaga an haɗe. To a can kan hikima ba ya mutumin sai na bishi a kasa yana cewa sa hoto na ɗan sahu kada ku da sa hoto. Oke, ashe shi ma za a manna hoton sai da ake manna hoton shekwan nan. Kaga ana tafiya kenan. Kuma yanzu an zo an soke shi, wani ɗaya daga cikin ya soki wannan babbar gawar, sai aka ce wallahi ban mu yadda ba wani wai sai karo ka tashi. In ce Allah saki yan ɗari ka sarakan haƙuri, an yi wa Shehu Tijjani da gude iya sa rai, an wa Shehu Ibrahim da gude iya sa rai, amma shi bai san hanyar kotu ba. Sai wannan gawa mai kyau ƙwaya ɗaya da aka samu zai za a je kotu saboda ita. Wato duka kenan da ake zagi Shehu Tijjani a zage shi sa rai, shi wannan farar gawar da suke zato a gunsu a haccewa ya ma Shehu Tijjani ɗan yankan aljihu ne, ɗan gamfara da wasu sun iya tunawa. Duk ba abin da ba faɗa wa Shehu Tijjani ba, sun ce ma da dala'il gara fanke, amma duk muka ji mu muke haƙuri saboda san zaman lafiya. Amma yanzu an taɓa wannan farar gawar ta su ƙwaya ɗaya, duk shi haƙiƙi ce. To ai shi Muhammad Yusuf ai tare muka bi Zakzaky da shi. Lokacin da muka bar Zakzaky saboda bayyana Shi'a, ai shi Muhammad Yusuf sai ya koma. Lokacin da muka bar Zakzaky saboda Shi'a, wanda suka fi kowa maraba da mu su ne ‘yan Izala. Ai an gane, ai sannan ku kun fito daga wahala, ai kun fito daga ɓata. To wannan runguma da maraba sai ta yi tasiri akan wasu daga cikinmu, sai suka tafi Izala kai tsaye. Akwai su Malam Aminu Daurawa, akwai su Muhammad Yusuf, akwai su Malam Baba Gombe, akwai. To babban almajirin farga wannan shine Muhammad Yusuf, shine halifarsa. Ɗayan gane wannan fa labarin ba na littafi ba ne, wa shahida shahidu na ahliha. To saboda haka shi ya zaunar da shi a masallacinsa aka yi lancin na ta'addanci, a sai makamai a tafi jihadi. Ai za ku je yana cewa Wato za su fito mutum, za su ɓaro shi, za su yi waye. To lokacin da shi ya karantar da su, su kuma suka ɗauka da gaske jihadin ne. To da ya ga wuta sai ya zo karbas. Sai suka ce wallahi baka isa ba, kayi ridda, dole ka fita musulunci, dole sai an kaddamar maka, domin wannan karatun da ka koya mana shi kuma wallahi ka aikata shi, in ba haka ba kaddamai. To wannan sai kaddamar maka. To kaga irin wannan tsari, wato ai ba wani abu ne wanda za a guda ba. Akwai wani babban malamin sa nan garin ni yake gayawa, yake da Shekau ɗin nan almajiri na ne yake sai da aswaki a wajena. Ga gane yawa, to yana da bidiya. To kaga yana cewa Shekau almajiri na ne yake sai da aswaki a gidana. To kaga wannan za a raba wa za a raba jini da hanta. Kuma sannan Allah ya saka wa na sakutan na ya sunansa Bello ya zo. Yace ai duk mutanen mu ne. Duk mutanen mu ne. To me yasa in za ku kuke su? Eh? Ai mutanen ku ne. To ai haza wa zaka. Mutanen nan na haƙiƙa ba 'yan Tijjaniya ba ne original, 'yan Tijjani. Kuma Shehu Ibrahim tun ya yi bara'a da su. Ya ce ba ni ba su, almajiri na ma ya fi kibiritin ahmar wahalar nema. Ko? Saboda haka ba shi ba su tun lokacin Abdullahi Jafaru. Amma mutanen nan sun nace, sai su kunna bidiyo, ai za mu gaya muku, ai mutanen ku ne, sai su liƙa mana, amma ku a ki liƙa muku da addanci kuna gudu, ƙarya kuke wallahi. Sai kun ga kayan ku, sai kun ga kayan ku wallahi. Ai an gane, mu mun ce ba mutanen mu ba ne. Idan ma an ce mutanen mu ne, ai Abil Abbas radiyallahu anhu ya gama magana. Idan an ce na ce, fa zinuhu bi mizani shar'i, kama wa faqa fa wa ma khalafa, ya kuma shi kai. Kuma wannan in ba ga rashin mutunci da rashin ka'ida ba, nan aka zo mutane a lungun Afawa. Ko? Lungun Afawan nan aka samu ɗan haƙiƙa ya zo ya girma zance wanda ya hallake shari'a. Su waye suka kaddama masa? Ai masu sauraron sa yan Tijjaniya ne suka kaddama masa abu. Ai ba ku ne kuka zo kuka kaddama masa ba. Ashe kenan mutanen mu ba su yadda da wannan haƙiƙa ba. Kuma a lokacin aka yi mitin a gadon ƙaya, aka ce to za a yi wa'azi, za kuma a yi huɗubobi, za a jira akan malaman ɗariƙa da suke ɗaurewa haƙiƙa gindi. Ɗaya babban malamin nasu da cije sai ya ce a'a, ai muna gaisawa muna mutunta juna, kamata ya mutunta shugabannin ɗariƙa don mu ji cewa meye ra'ayinsu, meye fahimtarsu ga waɗannan mutane. Ya buga wa Sayyidi Bashir ɗan mota waya, ya ce ga wannan yaron abin da ake faɗa. Sai ya ce ai wa'annan mutane aka rawa kallon zindiƙai ne mu a gurin. Ya ce to ai mu ma zindiƙan za mu faɗa. Ya buga wa shehi, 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 ya ce ai wa'annan mutanen zindiƙai ne a wajenmu. Sai ya ce a to ai mu ma zindiƙan ne. Sai ya ce da Allah ko za ku yadda mu yi join program a rediyo? Eh? A yi join program a rediyo, ku ce wa'annan 'yan haƙiƙa zindiƙai ne, mu ma mu ce zindiƙai ne, izala da ɗariƙa mu haɗu ne program a rediyo domin ya zamanto mun haɗe kanmu mun yaƙi wa'annan 'yan haƙiƙa. Aka je Rahama Rediyo aka yi program.
Ka yi wannan karatu a gidan Malam Kani Kalan Sauyi, kuma ka dawo kana cewa dai yan ɗariƙa jahilai ne, yan ɗariƙa ba su gane karatu ba, sai bai jika ba su san Qur'ani ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wannan shine ainihin mutunci. Ai an gane, kamata yayi ka kama bakinka. Muna da minna a kanka, muna da fa'ida a kanka, muna da wato ainihin rabo a kanka. In ba haka ba kuma mu ce Allahumma tafatsini ni min jarma ta jagon shi ke da bari na dan tsari ta haka. In ba da haka ba, mun san wannan iyayensu har yanzu da su ake zikirin juma'a har suka koma ga Allah, yan ɗariƙa ne. Mun san kuma iyayensu yan ɗariƙa ne, suna girmama ɗariƙa. Ba wani ɗan izala fitacce ba ko wanda ubansa ɗan izala ne. To mu kan mu ne tested and trusted. An jarraba mu, an jarraba ɗariƙa, an mutu a cikin ɗariƙa, an ga kyakkyawan ƙarshe. Wallahi ko matasa ku yi hattara, addini ba sim card ba ne. Gobe kana MTN, gobe ka koma Zain, ko kuma kana Samsung, gobe ka koma ta Kano. Ba a haka, in an ɗau layi ɗoɗar ake tsayuwa. Ba wanda suka ɗariƙan nan suka gwada suka mutu suka kyakkyawan ƙarshe. Eh, kuma amma idan Sheikh Ayyub Bauchi ya ce Jafar ya san karatu, ai wannan ababin adalci mu kenan. Mu wannan abin da Sheikh Malam Ayyub Bauchi ya nuna mana ba makafi ba ne mu, ba idan mu a rufe yake ba, muna iya ganin adalci, kuma muna iya faɗar abu na gaske in mun ga mutum da shi a gaske. Ai an gane. Allah madaukakin sarki, yanzu zan gayyaci Sheikh Malam Junaid Abubakar Sadiq.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين والإمام المتقين وقائد الغر المهجرين، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Manyan manyan shehunaina, Maulana Sheikh Abubakar Madatai da Maulana Shehi Shehi mai jama'a, da kuma shi kansa uban gayya, babban malaminmu Malam Muhammadu Bakari, sun yi min caji. Sai na zo ina ɗan jin kasala, sun min caji. Amma saƙon da ya kamata waɗannan mutane su ji a kunnensu shine wasu ayoyin Allah: alam nuhlikil awwalin summa nutbi'uhum al-akhirin kadhalika naf'alu bil mujrimin waylun yawma idhil lil mukaththibin. Maulana Sheikh Abubakar Madatai ya zo ya nuna musu wasu salo na hanyoyin da ba su sani ba, ba su iya ba, sai cika baki da kumfan baki. Yadda yake nuna hanyar, yake bin hanyar, misalin abin da Al'alusi yake faɗi, Yusi yake faɗi cikin yaban Ibn Nasir: ya tahayyaru al-kadari fi malawatihi hatta yahima sadan wa lam yatawarrad. Hanyar ake nunawa wanda masana hanyar ne kuma masana ilimin. Ga Maulana Shehi Shehi wa fatan lahu ina wa kahalin mashhadin wa hijjan mashikati bil hadasati amrat. Yanda ya zo shi ma ya ba da abubuwa wanda a taƙaice abinda zai ba ku mamaki, wato ainihi abinda yake jawo zukatanmu da hankulanmu zuwa ga tsayuwa akan ba da kariya da kuma ba da kariya da irin usulubinsu shine wa durma az-zamani haisu dawa. Amma alal hakika kowane shi mace da hanyar gidan, amma dalili da ya jawo muke kan hanyar, muka samu wanda ya biyo ta hanyar kuma yana son ya yi gaba da gaba da mu, To muna da irin su Shehu Abul Fatihi. Akwai wani zindiƙin ɗan iska ba da za a ji tsoronsa? Babu. Saboda haka mu mun gode ma Allah, Allah Ubangiji ya tabbatar da mu akan wannan tafarki, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sako biyu nake da shi a taƙaice, sabiya da akwai manyan malamai. Na farko, zuwa ga limamin Central Bank. Kun gan shi? Zabiyan nan makaryaciya, zabiyan nan da ta iya kwaɗayi, zabiyan da ta iya leƙa 'yan mata a Saudiya. Abin mamaki, abin mamaki, kai baka san wannan layi ba, kar kai sai ka shigo wannan layi. Idan ka shigo za ka mace, a rasa gawanka, amma rasa a yadda za a same ka. Yana da akwai mazaje da ka zo kana ce ga Jawahirul Ma'ani, kun ɗaga Jawahirul Ma'ani, wallahi za ku fito ku karanta Jawahirul Ma'ani. Allah ya tsine ma wanda bai karanta ba. Ya fito ya karanta. Ai mu bashi muke bin ku, bayan muna bin ku mun sake bin ku, mun ƙara ƙara muku wani a aljihunku, har yanzu ba ku biya ko ɗaya ba. Kuma mutum ɗaya muke da shi wanda in ya fuskance ku, Shawabul Fati ɗaya idan ya fuskance ku, wallahi tun daga farko har ƙarshe za su faɗi sar, tun daga kan Ibnu Abdul Wahhab har Ibnu Taymiyyah, sar'aka annahum a ajabi naklin kaw fa hal tara lahum min baqiya. Ah, saboda haka da akwai mazaje. Alal hakika babu wani babban malami, kitatimin malamin da yake soro yake zuba ilimi da kuka kai ya fito ya tanka mu, wallahi babu. Mu ma muna yin sa ne sabila da a zalunce ka, ka ce ka yi haƙuri, a ƙara zalunta ka, ka ce ka yi haƙuri, to wannan ba imani ba ne, wauta ne, jahilci ne. Duk wanda ya zalunce ka na farko, ka nuna masa ka gane shi. In ya sake dawowa, ka ce masa kar ya dawo. Idan ya dawo, zan ar harcen Sheikh Abul Fatihi, ka masa kutubo, ka masa kutubo, sai ya gane kana ganin sa. Da kace za ku karanta Jawahirul Ma'ani, bismillah, ku karanta Jawahirul Ma'ani, ku karanta Jawahirul Ma'ani. Mu ma muna da abubuwan da za mu karanta, amma muna shaida muku da cewa tun a muqaddima ga tahaddin da Sheikh Madatai ya baku. Sheikh Madatai kila ya baku tahaddi ne na ku karanta ku fassara ibaran ta fita daidai. To ina ba da tahaddin ku karanta wasalin ya fita daidai kafin a zo a bibiyi hanyoyi da lunguna-lunguna da sako-sako na rumuzu da isharatu da wato ahwalu na sufaye wanda Ibn Taymiyyah ya hazzara ku, ya ce kada ku yadda ku biyo wannan layin dan ba za ku gane ba. Bari karanta muku wani abu da Ibn Taymiyyah yake faɗi cikin Majmu'ul Fatawa. Ibn Taymiyyah yake cewa a cikin Majmu'ul Fatawa, mujalladi na 7, shafi na 190, ya ce fa inna a'malal qulubi allati yusammiha ba'd sufiyyati ahwalan wa maqamatin aw manazil aw maqamatil arifin aw ghairi dhalika, kullu ma fiha mimma faradahu Allah wa rasuluhu fa huwa min al-iman al-wajibi, wa fiha ma ahabbahu ولم يفرده فهو من الإيمان المستحب. فالأول لا بد لكل مؤمن منه، ومن اقتصر عليه، فالأول لا بد للمؤمن منه، ومن اقتصر عليه فهو من الأبرار أصحاب اليقين، ومن فعله وفعل الثاني كان من المقربين السابقين، وذلك مثل حب الله ورسوله، بل أن يكون الله ورسوله أحب إليه مما سواهما، بل أن يكون الله ورسوله والجهاد في سبيله أحب إليه من أهله وماله، ومثل خشية الله وحده دون خشية المخلوقين، ورجاء الله وحده دون رجاء المخلوقين، والتوكل على الله وحده دون المخلوقين، والإنابة إليه مع خشيته، كما قال الله تعالى: هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ، من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب.
Wa mislu al-hubbi fillahi wal bughd fillahi wal muwalati lillahi wal mu'adati lillahi. Wannan Ibnu Taymiyya yake faɗa dangane da ahwal na sufaye da abubuwan da sufaye suke ɗauke da shi cikin darbukansu da tafiyansu da jama'ansu, yadda suke ɗaura mutane. Yake ce waɗannan manazil da waɗannan ahwal da waɗannan mukashafat da sufaye suke da shi, duk wannan yana ɗayan abu biyu ne: imma abin da Allah Ubangiji ya fardanta, imma abin da Allah Ubangiji ya sunnanta. Kuma Ibnu Taymiyya ya gargaɗe ku a cikin Majmu'u Fatawa, mujalladi na 5, shafi na 75, yake ce lafzu sufiya taktalifu fi ma bainahu, lafazin sufaye a tsakanin su yake, wanda bai zauna da su ba, bai ɗanɗana abin da suka ɗanɗana ba, bai kama abin da suka kama ba, ba zai gane komai ba. Raja'a anhum wa huwa khasibun wa hasib, zai dawo ya taɓe, yayi asara, bai gane komai ba. Ibnul Qayyim a cikin Madarijus Salikin yake cewa maganganun sufaye a cikin su da akwai wanda take rikitarwa, take saka mutum ya shiga cikin rudani, mutum ya ga abun gharib ne abu ne sa a addini. Yace amma magana ne imma na siddiqin waliyi, imma kuma na zindiki wanda ya ɗauko abun ba ta yadda abun yake ba. Ma'ana wanda ya shiga gidan ba ta ƙofar da bai shiga ta windo, to zai iya zama wa zindiki ne yake irin waɗannan maganganun, kuma ya dawwama cikin halin irin maganganun da yake, wanda maganganun a zahirin su kusa iyaka ne na Allah Ubangiji da kuma maganganun da ba su kan haddi na shari'a. Amma kuma wani gefe idan an duba, maganganu ne na tatattun waliyai, ahalul mukashafa, wanda suke da wato matsuguni a gurin Allah subhanahu wata'ala a alamul malakut. To a taƙaice, idan har masana hanya irin su Ibn Taymiyyah, masana hanya irin su Ibn Qayyim, duk da gashe shai mai jama'a ya ce muna ma jayayya tsakanin namu ne ko naku ne, amma mu babu abin da zamu da shi, kurta kayan sabila da wafi na rijalun sadiquna wa indana. To Shehu ya ce duk wani namijin da ake nema a duniya, idan ka zo cikin gidan Shehu Tijjani za ka samu. Duk wani namijin da ake nema a duniya, idan ka zo muridan Shehu Ibrahim za ka samu. Sabila da haka ku je ku riƙe kayan ku. Mukan buga muku hujja da shi ne sabila da mu muku ilzami, dai shine annabin ku, shine kiddisin ku, wanda idan an zo maganansa to ko maganan manzon Allah ba ku rinsa mata kamar yadda kuke rinsa maganar Ibn Taymiyyah. To ana buga muku hujja da shi ne domin a nuna muku wato a gidanku kun jahilci abin da yake cikin gidanku, ku san abin da yake cikin gidanku. Ba da haka, a Dr. Central Bank, zaɓen mu a gare ka shine dan Allah gobe ka fito ka karanta Jawahirul Ma'ani. Gobe ka fito ka karanta Jawahirul Ma'ani. In ba haka ba kuma ka ji kunya. Abubuwan da ke cikin Jawahirul Ma'ani da Kashiful Ilbas da makamantan waɗannan, tunin masana sun bi ta kansu sun nuna muku hanyar da za ku bi ku gane, amma kuma ba ku gane wannan ba, kuma ba za ku taɓa ganewa ba har abada, ba za ku gane ba har abada. Kuna na biyu zuwa ga karan bana, wanda bai ma kai karan bana ba, ɓeran bana, wanda idan aka ce ɓeran bana yana nan, ina ganin irin su Sheikh Abdul Fati suka yi numfashi, to wannan numfashin kawai ta isa ta karsa ta kashe su har lahira, ta isa ta kashe su har lahira. Wanda yake da cewa sun iya muktasa, gashi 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 gashi. To bari in baka wani labari, kun kaɗa kunnen ka kaji. Mazajen da suka kai wanda suka iya muktasar ɗin a zamanin Shehu, lokacin ana rigiman kabdu da sablu, ana wannan rigiman, akwai manya-manyan mazajen da suka nuna adawa da faidan Shehu, malamai ne suka yi adawa da kabdu na iyaka, kuma takakkun malamai ne masana. Aka ce aka yi mitin, aka kira malaman Najeriya a Arewa House a Kaduna, ya ce su zo a sabdu da sabu. Daga cikin manya-manyan malaman ƙasan nan, ba zan ambaci sunansa ba, rahimahullah, sabila da malami ne daga cikin malaman Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya gafarta masa. Da ya zo, kowa ya tashi ya kawo abubuwan da zai kawo, shi kuma da ya tashi zai kawo, sai kawai ya ɗauko wata takarda a ajihunsa, sai ya ce ai gashi nan mai muktasar ya ce kaza kaza a shafi na kaza a guri kaza. Aka ce Shehu Tijjani Usman sai ya miƙe, sai ya ce habawa ne, kar ka ba mu kunya, mun.
Ɗin ne za ka ɗauko takarda kana jotawa kana ce an faɗa a guri kaza a shafi kaza, faɗa mana layin mu karanta maka tun daga bango har bango. A ƙirjin mu take. Faɗi layin farko mu karanta maka tun daga bango har bango. Sun san hanyoyin daki daki. Aka ce a nan ne ɗaya daga cikin shehunan Tijjaniya da ya tashi ya kawo zirin gwanin jerin hadisai sama da guda 100 tare da isnadi da kuma ingantaccen yadda matanin yake a ajiye, sai da aka dakatar da shi aka ce zauna. To ka sani almajiran waɗannan shehunan ne kake magana da su. Don haka muktasar ba ma 'yan Tijjaniya za ka faɗi muktasar ba. Dan na rantse da Allah, billahi lazi la ilaha illa huwa, bai iya ta ba. Wallahi bai kai Aqrabul Masaliki ba zai iya karantawa ba. Kai Misbahu Saliki ba zai iya karantawa ba. Kai Muqaddimatul Ashmawi ba zai iya karantawa ba. Jahilin banza dole. Ba wani abu ne, san bayyana ne da san girma. Saboda haka dole idan kana son ka zamanto tacaccen ɗan iska a duniya, ko da da a san ka da la'ana, kai bai dame ka ba, a ambace ka a ce la'anatullahi alaihi. Amma idan banda kai tacaccen tsinanne ne, muktasar zaka ɗauko ka nuna wa yan Tijjaniya? Ka je Zaria ka bigi waɗannan soron da suke cikin Zaria, sai ka samu soro soro sama da guda 100 wanda za ka sami yaro ɗan shekara 18 yana karanta muktasar a kansa, da ka iya karanta ta. A ina ma yan Izala suka san muktasar? A ina suka san muktasar? Ina mazajen ku suke? Wa ya iya a mazajen ku? A Zaria za ka je ka samu gidan Shek Yahuza Zaria, ka je ka tambaya, ka je Shek na iya Zaria, ka je ka dawo nan Kano. Shekara 50 da ya shige, an san wani abu sunansa Izala ne? An san wani abu sunansa ƙungiya? Da kake ce kungiyanka ne take kara sunna, take karantar da sunna, to sunnan Annabi bai bayyana ba kenan sai bayan shekara 50. Ba a san sunna ba gaba ɗaya sai bayan shekara 50. Dan ba a san kungiyanka ba kafin shekara 50, kafin shekara 40 ba a san ta ba. Idan ma an san ta, to ku da kuka fito daga baya kun kafirta al'umman farko, kun la'ance su. Dama kuma haka manzon Allah ya sufanta ku a cikin hadisin da Maulana Sheikh Madace ya karanta, suna kafirta junansu. Wannan al'umman ta zo ta la'anci na farko, na baya su la'anci na gaba, sabila da abin da ba ku sani ba cikin Izala, wanda kuma shi ne ta rusa su har abada. Bari faɗa muku wannan abu, kuma su ma idan sun ji sun sani sarai. Abin da zai yi ta rusa su har abada shine su sun gini ƙungiyansu ne akan ƙanana idan sun taso su rushe manya domin su girma. Akan haka suka gini ƙungiyarsu. Idan ka zo da ka duba wane ne malamin ka mashahuri zakakuri fitacce, to idan ka zo sai ka ƙaryata shi, ka kafirta shi, ka zindikantar da shi, ka ce masa shi ma mubtadi'i ne. Kamar yadda gashi nan za mu gani fi ma bainahum, suna jayayya, suna kai ruwa rana. Waɗannan suna ce su ne akan gaskiya, waɗannan suna ce su ne gwanaye, waɗannan suna ce su ne da gaskiya, waɗannan suna ce wane ne ba su da gaskiya. Ya ishe mu ishara. Saboda haka mulakhasul qawli shine babu wani ɗa da ya isa ya gwada ma ɗariƙan Tijjaniya, na ma taƙaita maka, bari ce maka ɗariƙan sufaye. Allah da su a bukulunsu da baƙin cikinsu da haucin da yake cikin zuciyansu, wani lokacin sukan yabi sauran ɗariƙun sufaye sai su zagi Tijjaniya. Hasadan min indi anfusihim min ba'di ma tabayyana lahum annahu al-haqq. Hasada da yake zuciyansu, suna girmama gawa, su yi ta riƙe makara, suna kaza suna kaza. Yaya kuka ga da wani bardan su ya mutu yadda suke kokowa da gawansa? Ranan kuma bin zikiri a bayyane ya zama sunna. La ilaha illallah. Wannan la ilaha illallah ta Fir'auna ne lokacin da ya ga halaka a cikin ruwa. Ta Fir'auna ne lokacin da ya ga halaka a cikin ruwa. Ba za ta yi amfani ba. A lokacin da suka san la'ila, ana kokowa da gawa, ana shafa gawa, ana kaza, sabila da tsaban annukudu da makirci, sai suka ce sufaye ne suka shigo cikin su, suka je gaban gawan suke wannan abu. Yaya na ai su biya sami isa su wannan gawan? Ga uban ƙungiya suna gefe, ga akawunta yana gefe. Bayan an binne ta kuma aka tsaya aka yi addu'a, yanzu haka ana zaman makoki.
Haka ana zaman makoki. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim. Abin da yake kan harshen su daban, abin da yake cikin zuciyarsu daban. To abu ɗaya za ku gani, wannan ƙungiyar tasu haja ce. Idan ba su fito suna bori su ja su lakuci wannan su lakuci wannan ba, to babu yadda za a yi a san su. Don haka wannan shine hanyar bayyanan su da hanyar ɗaukakan su. Da suka ce shi wannan zindikin da ya fito yake cewa a'a, karantar da hadisi ba a iya hadisi ba. A fa cikin rijalan da Bukhari ya karɓi hadisi a gurin su akwai sufaye. Rijalan da Imam Bukhari, littafi mafi inganci bayan Alqur'ani an ce shine Bukhari da Muslim ko? To Bukhari a cikin rijalansa akwai sufaye. Ahmad ibn Hanbal a cikin rijalansa malamansa akwai sufaye. Kuma sufayen nan su ne dai suke kan wannan ahawalu inda Shehu Tijjani yake, Shehu Ibrahim yake, shehunan mu suke kai, su din ne dai. Kuma wannan sufancin ba jiya aka fara ta ba, ba shekaran jiya ba. Tun yi hijira na manzan Allah bayan shekara 100, kai tun Annabi sallallahu alaihi wasallam yana raye gurabbanta suna nan. Ibnu Taymiyya yake cewa ba za a ce babu sufanci a zamanin manzan Allah ba, domin babu ibararta, yanayinta da ahwal ɗinta da iliminta da tasirinta yana nan cikin sahabban manzan Allah. Ibnu Taymiyya yake faɗan wannan. A wanda aka fara kiransa sufi, Abu Hashim Al-Kufi, shi ne aka fara kiransa da sufi, tabi'i ne. Bayan hijiran manzan Allah da shekara 100 aka samu su Sufyanu Sauri, aka samu su Al-Hasan Al-Basri, ta biyo salsala wanda salsalan ta dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta biyo ta biyo har ta zo kan Sayyidu Ta'ifa al-Imam Junayd al-Baghdadi, wanda shine duk makarantar sufaye suke intima'i zuwa ga makarantarsa. Bayan ka fara ba mazajen hadisi, idan yanzu misali manya-manyan sharhin da ake bugun ƙirji da su na waɗannan sahihai guda biyu na sufaye, Al-Fathul Bari na waye? Al-Fathul Bari Ibn Hajar al-Asqalani, sharhun Muslim na al-Imam an-Nawawi, sharhin Muslim na al-Imam an-Nawawi. Fathul Bari nawa? Na Ibn Hajar al-Asqalani. Ga sunan da yawa, ga sunan da yawa, ga sunan da yawa, wanda idan ka ce za ka tsame sufaye cikin malaman musulunci na duniya, to sai dai ka bar malam, sai dai ka bar musulunci babu malamai kawai. Sai dai kawai musulunci ta zauna babu malamai. Tafiya da tatattun malaman duka sufaye ne, da wanda aka san su da wanda ba san su ba. Saboda haka ba wa sufaye za ka yi wa gorin ilimi ba. Wanda za a masa gorin ilimi shine wanda ya zo ya ɗauka a gurin mu. Ga Albani ya faɗa, ya ce duk a gurin sufaye kuka je kuka karanta. In za a yi gorin ilimi, to mu za a yi gorin ilimi. Ballantana ma cikin ku babu zakaran da za a mai goro. A'a, wane ne daktawa ne, daktawa ne, daktawa ne, daktawa ne, daktawa ne, wallahi ba su cike igiya ɗaya, igiya ɗaya daga cikin igiyoyin waɗannan shehunan ba. Yanzu shakkuwai su, la ilaha illallah, Sheikh Abdullahi Uwaisu, Sheikh Abdullahi Uwaisu na nan Kano. Yanzu dan Allah dan Annabi, ku kuna da bakin magana? Wasu sun ɗauka iyawa shine a fito a yi zage-zage, a yi cin mutunci. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. A mu san cewa waɗannan mutane, wato kun san an ce idan aka yi magafiya hayaki ta rasa yadda za ta yi, sai ta fito ta rungumi mutuwa kawai. To wallahi, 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 in kuka buɗe wannan ƙofar, in kuka buɗe wannan ƙofar, wallahi sai kun ga bala'in da tunda aka haifi Wahabiyya bata taɓa gani ba har abada. Don wannan kariyar guguwa ce ta faidin Shehu Ibrahim, kuma guguwar Shehu Ibrahim babu abin da ba ta bajewa, babu abin da ba ta bajewa. Wa marratan ukra, wa marratan ukra tarawna ajaban. Allah Ubangiji ya kara mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan mutane kuma Da suke waɗannan abubuwa na ƙarerai da zalunci, in masu shiryuwa ne, Allah ya shirye su. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah Ubangiji ya kunyata su, ya tona asirinsu. Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai mazaje a gaba, ga Sheikh Abdul Fatih nan. Allah Ubangiji ya kara masa manzon Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, wai, kamar na kamo gefe. A cikin jawabin Sheikh Junaid ya faɗi wata mas'ala muhimmiya. Ya ce ba zai ma ce ɗariƙun su ba sun fi hassada ma ga Tijjaniya kasata. To yana faɗar haka, wanda na fara tunawa Sheikh Aminu Dini da ya digirin sa uku akan ɗan Fodiyo, amma sai ya kauce ya kauce a dukkanin kalmomin sufanci da na jazba da ɗan Fodiyo ya yi, sai ya shi. Ɗayan gani. Kuma daga cikin abin da yake bani mamaki na rashin adalcin 'yan izala, duk komai sun tare akan Tijjaniya, komai akan Tijjaniya suka tare, wato ba sa gani. Lokacin da Malam Abubakar Gumi yake da ransa, sai aka gaya wa Sardauna cewa ya maza maza kada tasirin faida da Shehu Ibrahim shafa hasken Shehu Usman. Kaga wata cuwa-cuwa ko? To shi kenan, sai suka shiga bige-bige da fassare-fassare na littafan Shehu Usmanu da Hausa boko, wai a zuwan kada a zo bayyana Shehu ta zo ta tasiri a daina bin kakan Sardauna. Ai an gane. To wannan sai shi Malam Abubakar Gumi fassara walan ma balagat na Shehu Usmanu ɗan Fodiyo. Ɗan Fodiyo ya ce walan ma balagatu 40 sana jazabani Allahu ila sab'i samawati. Shehu Usman ya ce lokacin da na cika shekara 40 sai Allah ya fuzge ni zuwa saman bakwai, sai na ga manzon Allah a wajen, sai na ga khulafa'ur rashiduna a wajen, sai na ga Shehu Abdulkadir Jilani a wajen, a saman bakwai ba. Sai aka ce a ɗauko rawani na la ilaha illallah a naɗa wa Shehu Usmanu, a ɗauko alkyabba mai kulhuwallahu a naɗa wa Shehu Usmanu, kuma ambace shi sarkin waliyan zamanin. Amma ɗan izala sai ya karanta wannan littafi ya wuce, saboda maganar nan ta Malam Junaidu cewa sun fi hasada akan Tijjani. Wannan jawabi kamar wani ƙaramin mi'iraji ne, ko ba mi'iraji ba ne? Ɗan izala bai wannan karatu ba ne dan Allah dan Annabi. Eh, ya ce da na shiga shekara 40 sai Allah ya rubuta min salatin da zan ga masa a cinya ta, ji Shehu Usmanu. Yanzu duk wannan yan izala ba ku gani ba ne, banda hasada ku, kamar da Malam Junaid ya ce ta ƙare akan yan Tijjaniya. Nan kawai idan ku yake. Ai a cikin su mai ɗan dama dama a guna shine Dutsen Tanshi, da yake shi shin mai ruwa uku ne da alibaki a tsakiya, sai ya haɗo haɗin hudiyan ma. Amma su sauran munafukan ya su dinga kakkaucewa, shi ko da ya sha ta fita dubu sai ya faɗa haɗin hudiyan ma. Ba na neman taimakon Inyasi, ba na neman Tijjani, ba na neman ɗan shi ne yake shi 19 ne, shi kawai sai ɗago ɗan Fodiyo, amma shauran munafukai ne ya su kewaye ɗan Fodiyo. Wato rashin adalci ne izala, wato ya yi daidai da rashin adalcin 'yan arewa. Shi za a faɗi kai ya faɗi wani kuskuren Sardauna, sai alheri, sai taƙi'i ne shi, sai baya cin kuɗi masu hange, bayan mu 'yan faida mun sha azaba a hannunsa. Ai azzalimi ne shi abu, domin shi ya halar da mutanen faida a Sokoto. Shi ne su mai goron faida suka yi hijira. Da dama daga cikin mutanen Sokoto suka yi hijira suka taho nan, domin nan ce asimatul faidati, nan ce madinan su, domin su samu afuwa. To ya za a dinga yi da kuna yin adalci da kuke wa ɗan Fodiyo, kuna wa Tijjaniya haka, ai da ba fitina. Da adalci da kuke wa Sardauna, ku ɓoye muyagun ayyukansa, ku faɗi kyawawa, da kuna mana haka a Tijjaniya, ai da an samu zaman lafiya.
Ayan gane? To amma zaluncin su komai gashi a rubuce, komai suna ganin sa, amma in su ɗauki ɗaya ɓangaren sai su faɗa mai an zo Tijjaniya shi ke. Kamar yadda na faɗa, Malam Junaidu ba ya faɗa, ya ce ai mu mutane ne mu masu adalci, masu hankali. Shi wannan ɗan bana bakwai sabon kamu mai neman ɗaukaka da neman masaniya, in ka duba Malam Jafar da yake cewa ya san hadisi, ai malamin sa shine Malam Nuhu Sani mai nage bi nan layin gidan babar ɗan Kabo, ai ana yake zuwa karatun hadisi, kuma kullum ya yi wazifa abin da malamin. To ya aka yi karɓa hadisi ko mushriki dan bid'a, shi kuma zama cikakken malamin sunna? Na ɗauka ilimi haske ne ka karɓa, to ya ka karɓa hasken kai ka zama malamin ya koma duhu, kai da ka karɓa kuma kai ne da hasken yanzu. Kuma da kuna koyi. To ilimin fiqhun Malam Jafar ya yi shi abun Malam Sahabi Arzai da Malam Isa Ibrahim Arzai, duk sufaye. Ta ina ne za mu ba ku ilimi ku zage mu? Wanda rashin kunya da tsiya da wasu ƙasa ita ce titi. Saboda haka to amma abin da ya sa muka maka irin wannan raddi, saboda kai ma matashi ne irin, amma ba za mu rufe idonmu mu kuma rufe bakinmu ba tare da nuna wasu 'yan izala adalci. Ayan gani yanzu ka ɗauki Malam Abdulwahab, kullum a gabanmu 12 rana zai ce ni almajirin gidan Kabara ne, 12 rana zai ce ni almajirin gidan mai hula ne, kuma ni almajirin gidan Malam Shamsu Kabara ne. To za ka je na alfahari da su, ba zagin sai ke da irin na wannan abokin namu. Kuma ina iya tuna wani abin kirki, Malam Gali na Malam Shamsu Kabara, ayan gane, ba shi da lafiya, Malam Abdulwahab ya ɗauke shi ya kai shi Premier Hospital, ya ce a jinyarsa malami na ne, dan malami na ne. Kuma idan Jafar yana Madina ko yana can, sai ya aiko Malam Nuhu da littafai waɗanda ba a samun sa nan, sai ya ce shekina wasilatana ila rabbina. Idan kana son ka tabbatar da wannan, ka tambayi su Malam Ahmad Shu'aibu. To ya za a yi kai? Ai ɗariƙa ba yadda ka iya da ita, ta zama tsayan maƙogwaro. In ka haifi kana da mutunci, an ka gani sai ka kauce. Yanzu me za mu ce da Bashir Ali? Yana zagin mu saboda ya haihu nan tsakiyar garin Kano ne, yana da iyaye. In ka ji mutum yana zagin ɗariƙa, to ko dai ba shi da uba, ko ba shi da uwa, ko malamin islamiyya, ko malamin allo, ko kuma da uwa da uban amma akwai tsinuwa, ɗan ƙananan mutane ne, ko da ka bai san girma ba, ko da ka sai ya dage ya faɗa abin da ya ga dama. To wa'innan ai ba duka za mu yi kuɗin goro ba. Kun kuma a haka ne, kamar da na fara faɗa, Halifa Isa Karabi shi ya zauna da Zarban. Shi Zarban ɗin ba shi da hankali ne, bai san Halifan Tijjaniya ne ya zauna da shi. Kuma sannan kai yanzu ai ba ƙauyar izala kake, ba ƴan birni. Kwanan nan a Saudiya suka aika wa sai Shehi Mahi Halifa, yace suka ce suna neman sa dawo da zumunci irin na babansa, saboda wahabiyya ne yanzu ta tuntsira, sun daina ba da kuɗin da'awa. Ai an gane, kaga malami yana kiba yana nuna kamar sabuwar budurwa, babu kanti, babu shago, babu ofis, sai kuɗin da'awa. Ai an gane, to ba kuɗin da'awa daga Saudi America yanzu. Kwangila ta ƙare, za ka kama sana'a ka kama. Saboda haka mu a nan a Tijjaniyance, duk wanda ya mutunta mu san mutunci, duk wanda ya mutunta mu san mutunci. Kuma kana ina Gausi ya je ya kafa muku Rabi'a, Rabi'atul Alamin Islami a can Saudiya, kuma kuka bashi jagorancinta, kuma suke hulɗa da shi. Amma duk su Saudiya ba su gane ba, sai kai ne mai irin gilas na no respect ka saka, kai ne kake gano wai Shehu Ibrahim ya gaza, wai shine ma yake cewa ce Allah ina idza sara khairul khalqi mahalla yawman. Ai Shehu akan sunna yake tafiya. Allah ya ji kamalan Falisan almajiri, wata yana gaya mana, ya ce ai Shehu ya je Makka hajji, sai aka je sayan littafai, sai littafi a gun mai shago, ubangidan sai ya biya, sai ya tare su gefe. Sai shi ko mai littafi ubangida sai ya fita wani uzuri, Sai ya mai da yaransa a kan shago. Shehu sai ya ci gaba da lallekawa yana gano littafai. To da ya gama ganowa sai sake tarawa, sai ya ce waɗannan kuma nawa? Sai yaron shago ya gaya masa, sai Shehu ya biya. Zai haɗe ya kwashe, sai yaron shago ya ce wancan na farko ai baka biya ba. In kai ne me zaka ce? An biya. Sai ce su kuma nawa ne? Sai yaron shago ya gaya wa Shehu, sai sake kirgar kuɗi sai ya ƙara bashi. Kafin Shehu ya kwashe sai ubangida na nasa ya dawo. Sai yaro sai ce to ga wannan na farko da ya siya, ga na biyu. Yace ai wancan ya biya, ni ya biya kafin na fita. Yace malam aka masa bayani. Sai ya ce a'a, ai a aikin hajji Allah ya ce wala jidala. Na faɗa ya faɗa na saba wa Qur'ani. Ai ba a jidali a aikin hajji. To kaga yadda suke bin Qur'ani da sunna duk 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 duk. Amma kai yanzu baka tafasa ba. Ko da ya yi tafasa ne irin ta tafasar dan wake, ta ɓata tukunyar kuma ta ɓata wannan. To saboda haka alayi halin muna kiran ku kada a ɗaga kafa, kada a saurara, ku ci gaba da zuwa. Kuma muna kira ga jami'an tsaro da su adalci. Shugabanni sun ba Malam Nura Arze shawara, ka daina tsallaka iyaka, ku shugabanni shugaba a ko ina yana nan. Ko? Saboda haka kada ya zama ta cewa muna walakanta shugabannin wasu, domin Ƙur'ani ya hana mu zagi allolin kafirai dan kar su zagi original Allah. Ai an gane. To saboda haka sai aka ba da shawara, Malam Nura Arze da yake mai biyayya ne sai ya karɓi shawara, sai ya ce ya janye zance. Amma su kuma sai suka mai da shi wai abin dariya wa kamar an yi tsoro. Kuma sannan jami'an tsaro suka ce ya zo cikin jama'a sai ya ba da haƙuri dan a zauna lafiya. Malam Nura Arze ya sake karɓa, amma sai muka gansa a Facebook suna cewa wai da wa kai sulhu? Ai da mu za ka yi sulhu ba da gwamnati ba. Ya za ka yi sulhu? Mu ba ruwan mu, ka ji tsoro a baka ruwan faɗa ce kurkure da na gyambo. Kuma za mu kira ɗaya mu shawara da shi, to shi har ya zo magana sake nufin mana janyewa. Ba don kuma ba saboda mun san yana da alaƙa da matar DSS na ƙasa. To ko saboda haka ne ya so Malam Nura shi ya janye banda ku? Ya kamata ku yi adalci. Ku shugabannin zaman lafiya ne, ku ne masu cewa a zauna lafiya. Ba abin da ya fi zaman lafiya irin adalci, a sanya mu daidai a gaban doka. Ai an gane. To in ba da haka ba akwai zargi a cikin DSS ɗin nan akwai wanda suke wa Izala aiki. Domin DSS na Bauchi mun ga abin da suka Abul Fatahi. Ai an gane. To wayannan suna wa Izala aiki, kuma rashin adalci ne kuma zalunci ne mabayyani. Mun ga yadda suka lallaba wannan yaron hoto babba suka sake shi. To duk waɗannan muna saka muku da bayani, gaskiya ba ma jin daɗi kuma ba mu ɗauki wannan a babin adalci ba. Ai an gane, ya kamata ku daidaita mu daidai wa daida a bisa adalci. Amma wannan karatun ba ma gane shi, ba ma fahimtarsa, akwai karkata. Kuma za mu iya tafsirin wannan karkata saboda irin hujjar wal barahin da suke a hannunmu. Ya kamata in kana aikin gwamnati, an ɗauke ka ma'aikacin gwamnati, to kai adalci ka sa 'yan ƙasa daidai wa daida ba tare da ka karkata ba. Abul Fatahi, sahibul futuhati, yawa ga sasu fiya fiya maganin kwari, jinka ya fi ganinka, zakin faira, faddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الأولين والآخرين، سيدنا ومولانا وقدوتنا وقائدنا وحبيبنا وملاذنا وملجئنا صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. Manya-manyan shehunanmu, kalifofi, musamman babban shehinmu Khalifa Sheikh Sunusi Sheikh Manzo Arzi, wanda muna tare a wannan guri tare da shi, da kuma sauran, musamman shi limami na wannan masallaci, da sauran dattijai iyayenmu, da manya-manyan malamanmu da suka gabatar mana da lakcoci na musamman. Ga wanda ya fara gabatarwa, Sheikh Abubakar Maɗatai, ga Sheikh Shehi Mai Jama'a, ga kuma wato dakatira da muke tare da su, waɗanda duka muna zaune da su, da shi wanda yake riƙe da sitiyarin wannan motar da take tafiya yanzu, a Sheikh Muhammad Bakari Mika'il, wanda dodon yan kogo ke sun gan shi sujada suke, da kuma babban masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma mai bambadanci, ka'abun Annabi Muhammadu, Hassanun manzo Allah, Sho Muhammadu Al-Hafiz, da kuma jundun, wato jundun min junudillahi, Junaiduna ɗari uku muqawwam, a Sheikh Muhammad Junaid Abubakar Bauchi, wanda aka fi saninsa da Digital Imam. Kusan an ce digital baka gajiya da aiki, kullum zagawa kawai yake. Ga manyan yan uwa da muke tare da su, su Shehul Mahadi, su Saidi Kamil da sauransu dai. In an ce za a lissafa kowa, sai ya zama da majalisin ya koma lissafin suna. To amma ala iyalin, alhamdulillah, mun gode wa Allah. Yan uwa, abinda zan fara buɗewa da shi, wata magana ɗazu da Shi Muhammadu Bakari yayi, wanda yake cewa a yanzu ta kai da yanda ake kallon mu a mazaunin kafirai, mushrikai, arna, an ɗan sassauko, yanzu har ana iya cewa za a auri yan ɗariƙa, za a aure su. To ni ina so in ba da shawara a nan: iyaka wa iyaka ka aurar da yanka ko kanwanka wa ɗan izala. Barin ba ku wani tarihi. Wata rana wata yarinya ta gudo daga Jos ta je gidan Maulan Mushe Dahiru Usman Bauchi. Da ta je wajen shehi, sai ta ce ita ana son a mata auren dole, ga wanda take so. Shehi kuma ya san iyayenta, sai shehi ya ce to ki kawo wanda kike so a yi muku aure tare da shi. Da ta je ta kawo shi, sai ta kawo wani ɗubgagge aljihun baya, wandansa a sama, ya riƙe, ya cire gemunsa, ya lallaba bakinsa. Da ya zo, yana zuwa sai shehi ya ce, daga ina kake, waye kai? Shi dan Bauchi ne. Sai Shehi Dahiru Usman Bauchi ya ce masa, ka san ni? Da yake ka san inda manzo Allah ya sifanta su sufa wal ahlami. Sai ya ce, wallahi ni ban san ka ba. Shehi Dahiru Bauchi yana zaune haka, sai ya koma ya kwanta, sai ya ce, kai dan izala ne, ka tafi, ba ma bayan izala ƴaƴanmu, saboda in mun ba su suna hana su wazifa, suna hana su lafiya. Ya ce, wallahi ni ba dan izala ba ne, wallahi. Shehi ya ce a ko kallon sa bai yi, ci gaba da wazifa. Sai ya ce, ka je ka kira babanka. Can babansa sai ya zo, babansa sai ya zo, sai ya ce, kai ka sani? Ya ce, a aka maka Allah, waye bai san ku ba, na san ku sosai. Ce wannan ɗanka ne? Ya ce eh. Ya ce to yana son yarmu, amma mun gano ɗan izala ne, ba ma ba ɗan izala ƴaƴanmu saboda suna hana su wazifa da lazimi. Sai ya ce ɗanka ɗan izala ne? Sai ya ce eh, gaskiya ɗana ɗan izala ne, amma ni ba ɗan izala ba ne. Sai ya ce baba bai gane ba ne. Sai shi ya ce fatiha da salatul fati. Aka sha ba, aka ce kaji ba ma ba yana ji yana da ya matsa ya matsa, da aka ce ka ina aran ma wani na bayar na karɓa an baka ita. Ya fara yi da shi. Abu na biyu da nake so in ƙara ɗan yin taliki a kai shine maganin ana cewa da ana kiran mu kafirai, a aka ɗan samu promotion mushrikai, aka ɗan ƙara samun promotion, aka yi ƙasa ƙasan ɗan biɗa. To ku ji da kyau akan maudu'in da muke. Idan ka ji ba wahabiye ya ce maka ɗan biɗa, ya hukuncin adda'i ila bid'atihi. Ibnu Taymiyya, me hukuncin wanda yake kira zuwa ga biɗa? Sai Ibnu Taymiyya zai ce maka abin da shi mai jama'a ya gaya mana, kutila kusana kan shi. Dan haka dukkan kunan ɗin nan, in ka ji dan izala ya ce maka dan biɗa, ba wai yana gaya maka wani abu ba ne, har zuciyanka yana kallon sharayin ɗin jinin wuyanka ne, inda zai fake da kai a nan yanka ka ne. Ka fahimci wannan? Wallahi yana ɗaya daga ciki. A nan dukkan mu itikadin mu shine Allahu mawjudun bila makanin yakusu. Allah samamme ne ba tare da wani guri da aka ce a nan Allah ya keɓe ba. Duk wanda ya ce Allah a sama kawai yake, Allah baya kasa, wannan ɗan ya sauka layi, ba daidai yake ba.
Mu yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya mana, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, manzo Allah ya ce mana inna min afdal imanil mar'i ay ya'lama anna Allah ma'ahu haisu ma kana. Haka muke tafiya, kyan imanin ka yadda Allah yana tare da kai a yadda kake. To abun mamaki, Ibnu Taymiyya ya nakalto maganar Ibnu Khuzaima. Da ya nakalto maganarsa sai ya ce Ibnu Khuzaima cikin Majmu'ul Fatawa, amma ni ban ga yadda Ibnu Khuzaima ya faɗa ba, sai ya ce duk wanda ya zo ya ce Allah Tabaraka wa Ta'ala ba a sama yake ba, hukuncinsa shine ku sare kansa. In kun sare kansa, ku ɗauki gawansa ku jefar da shi a wani bola. Ya ce kai a bolan ma ku ɗaga shi saboda kar kafiran amana su cuci da warinsa ko musulmai su cuci da warinsa. Faɗin cewan Allah Tabaraka wa Ta'ala, in baka yadda Allah yana sama ba, wannan yana daga cikin itikadin su. To idan kun dawo, abu na biyu da zan yi ɗauraya da shi, maganar Shomala Bakar Madatai, hadisin nan da ya jawo duk wannan kace na can da ake yi, fahimta na za ku fi shay'in faruddu ila Allah war rasul. To mu je wajen Annabi. Hadisin nan da shi Abubakar Madatai ya jawo mana ya ba da sifofi guda biyu, kowa ya hutar da kansa. Sifofi na kamanni ya ba, sifofin aikin ya gaya mana, bai gaya mana sifofin kamannin ba. Hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Bukhari ya rawaito shi guri guri, Muslim ya rawaito shi guri guri, sunan ɗin nan duk sun rawaito waɗannan hadisan, wanda Abu Sa'id al-Khudri ya ce Sayyidina Ali ya turo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wani gungumen zinare, aka zo aka raba, manzo Allah ya raba tsakanin wasu mutane huɗu kabilu. Sai wani mutum ya tashi. To mutumin da ya tashi din, hadisin sai ya ba da sufansa. A nan ne za a gane sufan nan da aka bayar, shin sufan yan ɗariƙa ne ko sufan ɗangalawan ne, yan Wahabiya, yan Izala, yan Salafiya, yan Boko Haram, yan Taliban? Duk sunan da ka kira su duk ɗaya ne. Sufan waye? Aka ce faqama rajulun, sai wani mutum ya tashi, za'irul ainaini, idansa can ciki ciki, na tubul jabini, goshinsa ya bullo, gassul lihiyati, ya cika gemunsa, mushammarin izari, ya dangala mushammarin, wallahi mushammarin izari, ya dangala izarinsa, shine wandonsa a lokacin. Dan Allah, da aske kai, a wani ruwaya mahalukun ra'asi, ya tashi kansa a aske. Dan Allah ka haɗa wannan sifar gaba ɗaya, idan ka haɗo su, aske kai, cika gemu, dangala wando, dan girma Allah, suka yi ɗariƙa ne ko sifar su? Nasu ne ko? To manzo Allah cikin hadisin a ƙarshe sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce daga aikin su shine ya qiru ahadukum salatahu ma salati. In ka je ka ga yadda suke sallah, sai ka rena sallanka. Kai kana sa hannu a nan, shi a makogare yake a jahaninsa. Wallahi ga makogare yake a jahaninsa. Ya qiru ahadukum salatahu ma salati wasu yamahu ma siyami. Manzo Allah ya ce la in adraktum la aqtulannahum qatla adi. Inda zan gansu, manzo Allah ya ce zan kashe su irin yadda Allah ya kashe Adawa. A wata riwaya yadda Allah ya kashe Samudawa, yadda Allah ya turo musu da iskan nan ko sakkaraha alaihim saɓa layali wa samaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'i ko ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fa hal tare lahum min baqiya. To irin wannan kisan Annabi ya ce zai wa Wahabiya. Daga ciki kuma manzo Allah ya faɗa aikin su da suke yi a aikace, wancan su kamanni aka ce yaqtuluna ahlal Islami wa yad'una ubadal awsani, suna kashe musulmai, suna barin waɗanda ba musulmai ba masu bautan gunki. Wani zai ce to ya za a yi a ce gemu, mu ma gashi muna aje gemu. A'a, ba gemu ake suka ba. Ka lura, manzo Allah ai ya ce karatun su tsinan na Alqur'ani ne, amma tsinannen karatun Alqur'ani ne, amma ba karatun aka soka ba, nasu aka soka. Sannan kuma manzo Allah ya ba da sifa ne a dunkule: suna karatun Alkur'ani, suna cewa abu sunna, suna kashe musulmai, suna barin kafirai, wandansu a dangale, gemunsu a cike. Waɗannan sifan suka haɗa a jikinka gaba ɗaya, sunan ka ɗan ta'adda, ɗan Boko Haram. Wannan ita ce magana. To a ƙarshe kuwa, duk yadda ake so a yi wannan takaituwan abubuwan nan da kuka ga an faru, kamar yadda Sheikh Bakari ya faɗa, abubuwa ne da wai ana so a raina wa 'yan ɗariƙa hankali a ƙasar nan. Wato yau Izala abin da suke so su gwada mana, ba fa Ibnu Taymiyya ba, ba Ibnu Qayyim ba, ba Abdul Wahabi ba, a'a, wai da Jabar Gadan Kaya da Albani Dan Ƙwaya, wai suna da wani authority da ba wanda ya isa yi magana a kansu. To bari ku ji abin da ya faru. Abin da ya faru shine, lokacin da aka zo aka yi kadiyar Boko Haram, an yi ta neman suwaye za a ɗora musu zargin abin da 'yan Boko Haram suke yi. Izalan su ya su wasu daga cikinsu suka dinga haɗuwa a Abuja suna mitin cewa a ɗauki kadiyar Boko Haramun a dinga cewa almajirai su suke yin Boko Haramun, kar a dinga cewa Izala. Aka samu wasu manya-manyan professor cewa ba almajirai ba ne.
Kadiyan nan an san ta, an san da hanya ɗaya ya rage za a gane su waye yan Boko Haram suke cikin su, shine hanyar malamai su fito akan mimbari su dinga faɗa cewa wane ɗan Boko Haramun ne, wane yayi alaka da su Shekau, wane yayi alaka da kaza. Sai suke so su tsoratar daga cewa ka zo ka kira Jafar Gadon Kaya ka ce malamin Muhammad Yusuf ne yayi alaka da Boko Haram, sai a ce a tuna kawai DSS ka je ka yi bayani, a kai ka kotu ka je ka yi bayani. In ka duba ɗan kwayan Zaria sai a ce ka yi magana a kansa, sai a ce a tuna kawai DSS, saboda ba a son ku faɗa tare da cewa hakikanin abu ya tabbatar a haka. Amma a lokaci ɗaya bil muqabil su kuma suna ɗauko littafi sai su ce a ai mai komai Allah a Jawahirul Ma'ani ne, a cikin Kashiful Ilbasi ne, a cikin kaza. Ma'ana kaga ku sun riƙe hannunku da tsoratar da ku da hukuma, su kuma suna ta kai muku mari, sai dai ka dinga wayo Allah, wayo Allah, in an yaka Allah ya tsine mu. Kowa ya san abin da ya faru, kowa ya san abin da ya faru na cewa wani ya kira ni, wai malam mun kai ka wajen DSS, ka je sun cire maka riga, amma har yanzu baka bar yin wannan maganan ba, baka bar. Na ce to kai yanzu kana ganin rayuwa ta dai ka san duk arhatta ta fi ƙarfin a ce na mutu a prison saboda Jafaru ko saboda Albani. Ka san na fi ƙarfi, ka san duk tsiya in na shiga sai na fito. To kuma in na fito zan dora daga yadda ya kamata. To ballantana alhamdulillah yanzu ka san dama an ce ka kiyayi abin nan din da za ku je. Suka je suka tsokano, aka samu shi wannan makwaɗaici limamin Central Bank ya zo yana faɗa yana cewa ga research nan malamai sun tabbatar ga yadda Boko Haramun take. Dan aka kai Shek Arzai, ka fito ka gaya mana research ɗin, ka kwantar da hankalin ka, mun samu har da wanda ba na musulmai ba sun yi mentioning Jafar Mahmud Adam, shi yayi training din Shekau, ai shi training din Muhammad Yusuf, shi ya hada shi da kungiyoyi suka yi mai ibdadi, a rubuce take. Ku ce ƙarya ne, ku fito masu ka. Bayan wannan ga abu muna da shi ƙarara, bidiyo yana yawo. Shi ɗan ƙwaya Zariya ya zauna yake tambayin wani almajirin Jafar, ya ce masa su wane ne, shin ina gaskiyan cewa wane Muhammad Yusuf almajirin Jafar ne? Ya ce da gaske ne almajirin Jafar ne, shi yake jawa Jafar baki, ya yi karatu a gurinsa. Sannan muna da audio na su ɗan Boko Haramun din sun fito da kansu suka ce wallahi tallahi ku kuka koya mana, suka danna muryar shi ta ɓangaren gaya, suka danna shi ya suka ce ku kuka koya mana, ba za mu daina ba. To wai kai in ma ban da mara hankali ka bar duk wannan abubuwan. Lokacin da yadda suka gayyace ni na je ofis ɗinsu, sai suka ce wani a cikinsu sai ya ce mun, na ce masa ga bidiyon ɗan ƙwayan Zariya yana maganar jihadi, sai ya ce a malam baka gane ba, wannan jihadun nafsi ne, jihadun nafsi gyara rai. Sai na ce saurara, saurara, sai na ce saurara, na ce karasa jin bidiyon can. Sai ya ce ba jihadin nafsi nake nufi ba, ina nufin jihadin ka ɗauki takobi. Sai ya yi shiru, ya yi shiru. Na ce to ka gani, to abin da yake faruwa, mu ba wai maslaha ne wai daɗi muke jiyo mu fito mu dinga ce musu kaza ba sosai. Sannan ga yaran cikin su ma, an samu yaran cikin su sun fito sun yi lakcoci cewa malaman nan naku yan Boko Haram ne, me yasa ba ku kai su ba? Me yasa ba ku kai su ba? To idan da gaske ne mu abin da muke faɗa, idan da gaske ne su da jami'an tsaro da koma wanne abin da muke tsaro da ya ja ku shiru, ku za mu ja mu shiru. Amma an zo fannin batun addini, shawara salafiya su ne yan ta'addan duniya, yana rubuce. Kuma yanzu bayan wannan abin tun da haka ne sai mun yi zan musu series mai suna Tilka Asharatul Kamila, mai suna Tilka Asharatul Kamila. Mu buɗo Ibnu Taymiyya mu buɗe mu karanta, mu ɗauko dan Abdulwahabi mu karanta, mu ɗauko Usaimin mu karanta, mu danna Jabar Gadon Kaya, mu danna. Sannan kuma in kar ka jawo shi ba mu muka faɗa ba, muna da professors har da wanda ba musulmai ba sun yi mentioning din suna ƙarara. A ce babu mu kawo gurin, a ce babu mu kawo gurin. Su suna ganin yanzu misali ana ganin ana zuwa kawai shi ke. To dai ga abu ni baran tsawaita ba, amma dai ga abin da nake so mu ajiye shi. Kuma duk aka gifta na Albani, na ga ko Jafar yana wani magana akan wabiyancinsa, ba ruwana. Amma wallahi tallahi summa billahi, aka sa Albani ko aka sa Jafar suna taɓa ɗariƙa, na rantse da Allah uwarsu ta yi kaɗan himin taɓa su. Ba shakka, ba gudu ba ja da baya.
In sun taɓa ɗariƙa, in ba kwa son a taɓa su, ku cire kasussukan da suka taɓa Shehu Tijjani, ku cire kasussukan da suka taɓa Shehu Ibrahim, ku ajiye su a gefe, ku haramta sakawa. Ya zama da sauran karatun su ba karatu ba ne da yake taɓa ɗariƙa, ba mu da yancin mu taɓa su. Nan nake gaya wani wawa, wai ya zo ana maganan ai shi ma Abul Fatai yana taɓa malamanmu, yana kaza. Na ce ayya Allah sarki wawa, malaman kan da na taɓa ce min yanzu in kawo maka bidiyon da Jafar ya zagi ɗariƙa. Shi Jafar ma ƙarara ya fito ya faɗa, ya ce in na yi mafarkin ba zan soki ɗariƙa ba ma, in na tashi sai na yi istighfari. Yana nan a sajjale. Ya fito ya faɗa, ya ce da ba dan wakilanku da suke cikin gidajenku na ɗariƙa ba, da tuni gidajenku sun zama makabartar tarihi, da yau ba a wani, babu wasu waliyan tsimma ko Tijjani ko Inyasi ko Ƙadiri. Ya fito ya faɗa. To shi kenan, kawai saboda mu an raina mu, babu da wakilai a DSS, shi kenan za a zo za a ce ana yin magana, ku kai shi DSS, ku kai shi kotu, ku kai shi wajen 'yan sanda. Kun daɗe ba ku yi don kun je wajen 'yan sanda ba, an nuna musu ya za su ya za su yi. Sharaɗi ɗaya ne, ba kwa san a faɗa kasussukan da suke koyar da ta'addancin ku ɓoye. Dan Allah, waye bai san cewa duka duka duniya an yi ittifaki cewa da 'yan ƙungiyar Taliban da 'yan ƙungiyar ISIS da 'yan ƙungiyar Boko Haram da sauransu gaba ɗaya, da Al-Shabab da Daesh, in ka haɗa su gaba ɗayan su, cewa duniya ta yadda cewa 'yan ta'adda ba ne? Akwai wanda bai yadda da haka ba? To idan ka zo ka kama wani malami yana alherin Allah ya kai wa Usama bin Laden, alherin Allah ya kai wa Mulla Umar, dan ta'adda ne ko ba dan ta'adda ba? Saboda yana addu'a wa 'yan ta'adda. Abin yana nan a sajjale, ga bidiyo ana da shi. Ga wanda yana cewa zai iya sa bom, ga wanda yana cewa makamai ku mallaka, bama bamai ku mallaka, mai kwari da baka ya mallaka. Wannan duka jin zaman lafiya ne? Har da mai daga bindiga, saboda Allah, a kan mimbari akwai mai daga bindiga. Bal ma bari kuji, akwai dan kwayen Zariya karara ya fito ya faɗa, ya ce wannan jihadin da 'yan Taliban suke yi da 'yan Alka'ida, ya ce duk malaman duniya sun yadda da shi, Albani ya yadda da shi, Bin Baz ya yadda da shi, Usaimin ya yadda da shi. Haka yi mentioning suna, bidiyon yana nan. Haka yi mentioning suna. Wato a zaton ku shi kenan kai mu mu zauna kullum kuna so kawai ku dinga zuwa, wallahi yan hakika ne ku muna, wallahi mu ba yan hakika ba ne. Haka faɗan za ta tafi a filin wrestling, naushi kake kai mun, kai ma naushi, ba haka ba ne? Yaushe zan tsaya ina haka kana takure ni? In ka taba mun malami, yana girbe malamin ka. Wannan shi ne magana. Duk wanda ya taba malamin mu, za mu girbe malamin sa. Kuma wallahi ku ji, babu in kun taba Shehu Tijjani, da kuna da wani sama da Ibnu Taymiyya, da shi za mu taba. To amma ba ku da wanda ya fi Ibnu Taymiyya, sai sa muke taba Ibnu Taymiyya. Amma ni idan ka taba ni, ni ka zo ka zage ni ko kai mun, ba wani abu zan maka ba ne. Jabar gadon kai da ko lakaɗa mai dukan tsiya ya ka gane shi ne. To ballantana wannan wawan yaron da ake ta maganar sa, ɗan tirayo. Mun bashi da mutane biyu, mun bashi da mutane biyu, ɗaya ya mai girma, ɗaya kuma sa'an sani. Na farko mun bashi da Yaushe, kun san Yaushe ai? Yaushe. Yawwa, a saurara, kun san me yasa na ce mun bashi da Yaushe? Kwanan nan, kwanan nan, kwanan nan, shi dan Trabol din, a saurara, a saurara, a saurara da Allah. Kwanan nan shi yaron, a shi dan Trabol ɗin, yaron nan dan Trabol ya fito ya ce, yaro ya fito yana da'awa, duk annabawan Allah sai sun kai shekara 40 suke da'awa, ba wani wanda yake. Sai aka sa yan shage danna shi yana jinsa, sai ya ce kashi, ya ce malam kana kira na yaro amma ga ka jahili. Sai ya ce ga wani annabin Allah, ga wani annabi Allah ya ce wa atainahu al-hukma sabiyya. Ya ce mun ba shi annabta tun yana ƙaramin yaro, to ina shekara 40 ya da kyacin ɗan Trabol ko bai da? Na biyu ya ce masa ga Annabi Isa, a ran da aka haife shi ana zuwa da Annabi Isa, suka tambayi nan sai da tuna Maryamu alayhi salam, daga ina kika zo? Me sai ta nuna Annabi Isa da yaro, kai ba nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ya za ki magana da yaro yana cikin zanin goyo? Annabi Isa yana jariri sai ya ce qala inni Abdullah atani al-kitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati was zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya.
To ina batun dan travel sai kaga shekara 40 za a baka nan. To wannan young sheik ne ya lakaɗa ma dukan tsiya, shi ne sa'an ka, mu ba soyayya ka ba ne. Idan young sheik yana son hutu, ga Sharu Abba. Sharu Abba da Allah dan tashi. Tashi dan Allah. Allahu Akbar. Wannan ga Sharu Abba, in kun ga yadda yake zane mai jiki da ruwan hujjoji, kun san yadda suke wawaye ne. Mutum ba za ka fito ka ce babu abu. Wanda ya zo ya yi sallah raka'a 1000 ya sa ka kayan aikin banza. Sai muka ɗauko ɗan sayyidina Abdullahi bin Abbas yana raka'a 1000, jikan Annabi dan al-Imam Husaini Ali Zain al-Abidin yana raka'a 1000, akwai masu raka'a 40,000. Kace ba a yin zikiri miliyan 1, muka ɗauko ayoyi da hadisai muka turmuje hancin shaidani. Amma tun da aka yi wannan, kun ji ya fito ya yi raddi? To wannan yaron shi ba samu ba ne. Shi kuma limamin Central Bank, da nake kallon wani bidiyo, professor ya ce duk da dai wasu suna ce mana muna aiki a Central Bank, ya ce wallahi ba a Central Bank ba ne, ya ce Central Box ne. To kai limamin Central Bank, na rantse da Allah, bari ku ga ta ji, ga ta ji jama'a. A gaya wa limamin Central Bank, wallahi tallahi ya karanta Jawahirul Ma'ani shafi ɗaya daga farko zuwa shafi ɗaya daga farko zuwa ƙarshe, ba a kama shi an tumurmuza hancin karatunsa ba, yadda Sha Bakar Madati ya faɗa, ya zo zai shiga Izala. Wallahi wallahi ba zai iya ba. Za a yi na ɗan izalar da ya je Kurmi ne, ya je Kurmi ya ce a bani Jawahirul Ma'ani, tun da ne mu dole al'uqudud durriya, mu ma za mu karanta musu Jawahirul Ma'ani. Aka da kuwa aka bashi ya buɗe, ya ce a ba wannan ba ɗayan. Aka bashi, aka bashi ya buɗe, da ya gani sai ya ce wai malam baka da mai wasali ne? Sai ya ce a yawancin Jawahirul Ma'ani mafi yawan sa da haka yake. Ya ce to dole a yi ta gwagwarmaya da malam. Wallahi ya ce dole a yi ta gwagwarmaya. To saƙon da muke so mu isar, yan uwa, saƙon da muke so mu isar abu ɗaya ne: su yi haƙuri, su so ko kar su so, su yadda ko kar su yadda. Yadda wani basalami ne kwanaki mun zo muna karatu, ina cikin lallaba su ba, kawai ya zo wai malam ka san waye Ibnu Taymiyya? Na ce eh eh eh. Na ce to kuma ko mun littafi mai karatu. Da na sa malamai suka dinga dagargaje hancin Ibnu Taymiyya, ya da kansa ya gudu ya sauka. To dan haka mu abin da muke faɗa, ba mu da interest, mu ba irin su ba ne. In za a yi cewa yau Wahabiya su bar abin da suke, su ci gaba da koyar da wahabiyancin su, mu mu ci gaba da karatun mu, wallahi tallahi shi ya fi mana. Wannan abin da muke yi, muna yin sa a babin udina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. A babin an zalunce mu ne muka fito muke kare kanmu. Ba yadda za a yi wani yaro wanda yake nan a Ɗorayi, ko wani yaro da yake Zaria, ko wani yaro da yake Gadon Ƙaya ya fito ya taɓa Shehu Tijjani ko ya taɓa abu, ko wani yaro, kai kuma he kana expecting din in taɓa wannan yaron. Saniya wa Ibnu Taymiyya baya za mu, Ibnu Taymiyya za mu taɓa wallahi. Shi ma da akwai kuna da na gaba da Ibnu Taymiyya, wallahi da shi za mu taɓa. Dan Ibnu Taymiyya, wallahi Ibnu Taymiyya bai kai kurar takalmin Shehu Tijjani. Wallahi Ibnu Taymiyya bai kai kuran almajiran takalmin almajiran Shehu Ibrahim. Wannan muna faɗa hakikan mu ne. Da haka kamar yadda Shehu Ahmadu Bakari ya faɗa, idan ana son a gyara wannan matsala, ba zuwa za a yi wai malam wannan ya kawo ƙara a kira shi, malam wannan ya kawo ƙara a kira shi. Har wuya kuna ce mun yanzu kawai ranar ina zaune a Bauchi, sai na ga wasu mutane sun zo sun ci ko bus. Muna zaune, ina zaune ba na ga sun ci ko bus, na ce waɗannan daga ina? Amma dukkan su gaba ɗaya sun sa singileti sun sa. Na ce daga ina? Suka ce ai mu singiletawa ne. Na ce ku Allah ku sassa rigar ku, kowa ya sa. Na ce kowa ya sa rigarsa, ba matsala. Ina dai buri ne mutuncin akan wannan abin da muka yi itikadi na tare darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna faɗa, muna ƙara faɗa, ba ma gudu, ba ma ja da baya. Duk wanda yake kafirta iyayen Annabi bayan ya sani an mai nasiha ya iya gane, la'ananne ne. Duk wanda yake cewa Annabi mutum ne irin sa sak, la'ananne ne. Duk wanda yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato bai da albarka, la'ananne ne. Duk wanda yake cewa baya neman taimakon Annabi dan wuta ne. Simple. Duk wanda yake baya son taimakon Annabi.
Wallahi in kaga bai shiga wuta ba, bai mutu ba ne, amma in ya mutu sai ya shiga wuta. Kuma in an je lahira, lokacin da manzo Allah zai yi taimako, wallahi muka ganka kana ƙoƙarin shigowa cikin taimakonsa, sai mun ce gashi nan, ku fita da shi, babu wani magana. Dan haka manzo Allah ya fi mana komai. Sannan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗayan su radiyallahu anhum ajma'ina a wajen mu, kamar yadda Shehu Tijjani ya faɗa a cikin Jawahirul Ma'ani, mai Al-Yaqutatul Farida ya waƙe mana, ya ce Shehu Tijjani ya ce: wa amaluna ma'ahu kama qala shaykhuna ka tsaye da bacin ma da bibi mumailati. Dukkan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhu, yadda manzon Allah, yadda Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala yake faɗa akan annabawa, wa kulluhum hadha al-mafakira wal ula. To duk sahabban annabi kulluhum hadha al-mafakira wal ula. Bayan sahabban manzon Allah, to sai Shehu Tijjani. Duk wanda zaka hararo, ka je kai ta hararowa, wane wani wane wani wani, wallahi ba su kai mana Shehu Tijjani ba, suna ƙasa shi. Ban ma istisna'i ba fa, cire sahabban nan da Shehu Tijjani istisna'i su kadai. Ka gama hararowanka, ka gama hararowanka. Wannan dalilin ne yasa muka ce mun yadda da dukkan salatai. Salatul Ibrahimiyya mun yadda salatin annabi ne, amma salatul fati gaba take da salatul Ibrahimiyya. Yawwa, yadda aka karɓo ta ta hanyar an ana an wane an wane an wane ƙala rasulullah, ba ma inkari, ba ma inkari, muna yin ta kuma muna son ta. Amma salatul fati da muke da yaƙini, wadda ita ce alfati lima ugulika, kai ma kana rufe ne, ka jira ran da makullin ya zo zaka ga alfati tana gaba da su. Da haka Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A siya haƙuri, muna shafa kan malaman su, su daina taba mana malaman mu, mu ma mu daina taba musu gumakansu. Su daina taba mana annabi sallallahu alaihi wasallam, mu daina taba musu Ibnu Taymiyyah su. To shine annabin sa, huwa fi kutubatin nabiyina fa lam hakaza akbar annabiyyu tuhani. Da haka Allah ya sa mu dace. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah mun gode ma, alhamdulillah. Alhamdulillah. Wannan taro buƙata ta biya, kuma an yi sharhohi, an yi bayanai, kuma mun ba da kariya ga matafiyarmu da manufarmu. Kuma mun yi kira da a kamanta adalci, ya zama kowa da kowa a gaban doka daidai. To wannan shi ne buƙata. Bisa la'akari da zafi da kuma dattijai, mu takaita a kan ta'aliƙatu. Za mu takaita domin a kira sallah, domin a yi sallah a sallami jama'a. Don haka ina lada?